الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Baya ka yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yammaci na ranar Talata a daidai wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka alkawarta yau, bayan mun gabatar da karatu na tarjama a cikin littafin Al-Musannaf, insha Allahu ta'ala, dama na yi magana akan cewa in Allah yadda za mu ware awa ɗaya domin ba da dama wa 'yan uwa ahalus sunna da kuma waɗanda suke ba ma ahalus sunna ba da koma wane ne wanda yake so zai yi tambaya akan littafin Al-Musannaf, ko don ba da shawari ko kuma tambaya ko wani abu. Amma dai mun fi karkatar da bayanan, dama akwai dalilin da ya sa haka. So insha Allahu ta'ala, daga yanzu bayanan da zan yi ba zai wuce minti 10 ba zuwa minti 5 insha Allahu. Bayan bayanin, kamar yadda aka ga namba, za mu sake maimaita namba din insha Allahu ta'ala. Namban sai a kira ta WhatsApp call insha Allahu, ba normal call ba, WhatsApp call. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagaba, Allah ya samu wanye lafiya. Ya kamata mutane su san dalilin sanya wannan lokaci domin yin kira da ba da dama wa 'yan uwa ɗaliban ilimi ko kuma malamai waɗanda suke so su yi mana gyara, magabatanmu, ko kuma wato ainihin ɗalibai yayu ko ƙanne, ba su dama ne ƙarƙashin wani magana wadda ya fito daga bakin ɗaya daga cikin wato ‘yan uwa a ƙasar nan, shine Malam Habibu. Ya yi bayani, ya yi wasu maganganu, inda wayannan maganganu ake masu kira su ɗan yi haƙuri, na ce a ɗan ba da minti 10 yi wannan jawabi ɗin. Sai idan na gama wannan jawabi ɗin insha Allahu ta'ala sai a ba da ya fara kira ɗin. So ne ya biyo baya ne ƙarƙashin maganganu da ya yi akan cewa kaf ƙasan nan babu wanda ya isa ya karantar da wannan littafi, abu na farko. Abu na biyu, sanya shakku wa sauran waɗanda suke wanda suke ba ahlus sunna ba, su zata cewa kamar akwai wani abu a cikin littafin wanda ba zai iya karantuwa ba. So wannan yana cikin dalilan da kusan suka bayu na ga cewa dole ya kamata gaskiya ba da dama wa 'yan uwa su fito su zo su yi magana. Kowa mai shawari ya ba da shawari, wanda zai yi gyara ya yi gyara. Amma dai ya sani lallai tun mafari kafin a fara karatun an ɗauru ne akan wani abu na ganin cewa babu wanda ke da mustawan a cikin ƙasar ma da zai iya karantarwa. Kuma an yi ta'ayidinsa, akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasar nan ya yi ta'ayidin abin da ya faɗa, ya yi ta'ayidinsa ƙwarai da gaske, ya gwada Allah ya masa albarka akan abin da ya faɗa. To in dai haka ne, to lalle akwai buƙatar tattaunawa kan wannan al'amari. Kusan dalilan da ya saka na ce lalle zan ba da dama wa 'yan uwa kenan a kira insha Allahu ta'ala. So saboda kar mu cika juna da surutu, barin ba da dama wa 'yan uwa, ga wani ya shigo insha Allahu ta'ala. Allah ya mana ja gaba. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Wa ke tare da mu?
Ba kana magana da Muhammad.
Okay, na'am. Muhammad daga ina? Wannan littafi na Al-Musannaf. Shin akwai wani abin da kake so ka yi tambaya ko ka yi ko ƙarin bayani a kansa ko wani abu wanda baka gane ba?
Eh, cikin abu guda biyu nan da ka faɗa duka babu ko guda ɗaya. Kawai ni kira ne na yi ƙarfafa, Allah ya baka ikon karanta daidai, ya karfafe ka a duk abin da ka sa na alkhairi a gabanka. Shine kawai.
Amin, amin.
Allah ya kunyata makiyanka. Shine kawai abin da zan faɗa ne.
Amin, amin, amin. To Allah ya sa mu dace. Allah ya saka ma da alkhairi.
Ya gani.
Yawa, khairan.
Oh, sai da safe.
To Allah ya tashi mu lafiya, na'am. To ga wani. Na'am, ga wani ya shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ba ma jin ka, ko network ɗinka ne, daga yanayin network ɗin ne. Bari mu ɗauki wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da
Na'am, barka dai malam. Bismillah, muna jin ka. Ka faɗi sunan gari.
Sunan
Na'am.
Amiru Isa da Masi, ɗalibi a nan Jami'ar Ahmadu Bello University, gari na kuma Katsina State.
Na'am. Muna sauraron ka. Na'am.
Da gaske. Amma sai dai ni ɗan hankalin da zan maka shine idan ya tashi ɓangaren da'awa shine kai
Dan tsaya da Allah, dan tsaya. Abinda muke so mu tattauna akai, muna so mu yi magana akan littafin Al-Musannaf ne, kar ka fita mana akan maudu'i.
Eh, ai akan Al-Musannaf ne saboda yanayin yadda kake
akan Al-Musannaf, menene abin da kake da zaka faɗa akan Al-Musannaf?
Zagin manyan malamai nake so ka daina, shine kawai burina.
Malam, da Allah saurara, kar ka bata mana lokaci, zan sauke ka. Abinda muke yin magana akan Al-Musannaf.
Eh, na sani littafin Al-Musannaf.
To menene tambayanka akan Al-Musannaf?
shine, amma
Kawai shine abin da nake so.
To me yasa kake zagin manyan malaman sunna, kake wulakan kake?
Bari mu ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Na'am.
Malam, barka da dare, barka da aiki.
Barka malam, ina gajiya?
Ba gajiya, alhamdulillah, da godiya.
Alhamdulillah, sannu sannu. Daga ina kake kira?
Na'am, kira daga Yobe.
To, daga Yobe. Kana da wani kake so ka yi tsokaci akai dangane da littafin Al-Musannaf?
Na'am, Na'am, malam, gaskiya abin da nake son yi magana a kai shine wannan rikita-rikita da ake har ya samu shakku
Na'am.
da wannan littafi. Har ma suna ganin cewa to ko dai akwai wani abu a ɓoye ne wanda ya sa ba a so a fitar da shi. Wannan kenan na farko, kuma suna ta tambaya, har ma za ka ji suna cewa to inda a samu wani mana ya ɗan yi summarizing, ya ɗan takaita bayanin littafin, saboda kada ya zama to akwai wani abu a tushe a ciki kamar yadda ke a Jawahirul Ma'ani da sauransu.
Haka.
To gaskiya malam, tun a karatun farko da aka yi an dan samu ƙarin haske sosai sosai, musamman kuma idan mutum ya saurari na yau. Sannan kuma abin da zan faɗa na ƙarshe, akwai wanda sun bi karatu suna kwakulo wasu abubuwa. Ma'ana sun kasa kunne ne da niyyar me, da niyyar samo wato laifi ko wani aibu wanda da sun kasa kunne da niyyar fahimtar wani abu na karatu, ina ba da garantin za su fahimci karatu. Wannan kuma shine, kuma na ji daɗi da ka ba da ƙofa ta yadda idan akwai mutum da yake da tsokaci, ƙofa a buɗe zai yi ta, wanda akalla mu masu sauraro za mu fahimta, kuma duk tambayin da aka yi, insha Allah in dai ta ilimi ce, za mu karu.
Sosai, ƙwarai da gaske. To.
Daga ƙarshe kuma ina fatan alkhairi, Allah ya ji kan dakta.
Amin, amin, amin malam. Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Kwarai da gaske.
Amin. Umar Yahaya kenan daga nan Yobe.
Bayanin dama ka ce da farko abin bai bayyana wa mutane ba, kuma yanzu abin ya bayyana a fili wa mutane, sun fahimci ga yadda abin yake. To kaga falillahi alhamdu, shikenan.
Na'am, Allah ya saka da
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ɗauki wani. Na'am.
A'a, ya yi kyau, ka tashi lafiya.
Amin, amin, amin. Yawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Jin ka malam, bismillah, ka faɗi daga ina kake, ke tambayanka.
Barka da warhaka malam, gaisuwa ne kawai da fatan alheri. Allah ya karfafe ka kan wannan aiki alheri da kake. Allah ya saka da alheri.
Allah maɗaukakin sarki ya karfafe mu, Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya dace.
Eh, Allah ya kare malam. A cikin karatu da kawai malam.
Dan Allah.
Yawa, ya sai malam.
Yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Dakta, barka da amun lafiya.
Barka malam, ina gajiya?
Wallahi alhamdulillah, gida.
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah. Kana kira daga ina?
Wallahi sunana Ashur, ina kira daga nan Libya.
Ok, Malam Ashiru daga Libya.
Eh.
To, muna sauraron ka, kana da wani tambaya ko ƙarin bayani?
Eh, ina tambaya kuma da shawarwari da nan ba matasa a irin mu na matasa masu neman ilimi da kuma sauraron karatuttukan malamai.
Na'am, to, muna sauraron ka.
Da 'yan social media.
To, bismillah.
Yawa. Mun ga abin da yawa, mun ji abin da ya faru kuma muna gani muna bibiya akan wannan littafi da aka ɗauko ake karantawa, Al-Musannaf.
Na'am.
Wallahi ni kaina da na ji abin sai da na sa na saurara ce to wannan wani irin littafi ne. Littafin nan sai na sa na ji shi ko me daga farkonsa har ƙarshensa saboda in ji menene wannan littafin da aka ɗauko littafi ake ta magana a kan shi.
Haka.
To, Dakta, alhamdulillah, kuma muna wa Allah godiya, Allah Ubangiji ya ƙara basira, Allah kuma ya karfafe ka.
Amin, Allah ya karfafe mu gaba.
Saboda wannan abin da suka yi kansu suka yi wa, kuma asali ma Allah ya amfani da su gurin sa hankalin mutane su fara. Akwai wanda da dama ma ba sa bibiya, amma wannan cece kucen da aka yi na social media suna nan suna zuba ido suna sauraron wannan. Shawarwarin da zan ba wa su a matasa social media da kuma mu abokai wanda suke neman ilimi, kamar yadda ka faɗa, don na saurari ina bibiya ka, ina ji shawarwarin da kake bada, irin 'yan social media su daure su ji tsoron Allah wurin posting ko kuma abin da ya shafi haɗa dan an yi raddi akan abu su ɗauko hoton mutum su haɗa.
Gaskiya ne.
Na farko dai yawwa, shi ilimi, mai karanta da ilimi yana yi ne domin mutane su amfana. In dan buƙatar kanshi ne ba zai fito ba. Ba wani abu da zaka zo ka yi wa mutane, duk abin da kaga mutum ya damu akan shi ko ci gaban al'umma yake so da kuma wayar da kan al'umma akan abu. To amma sai kaga kuma mutane da su ake amfani a ci mutuncin mutum, ko kuma kai masoyin ka ma wanda yake ganin shi soyayya ce, sai je wani abin da shi dan so dan neman followers ɗinsa ko kuma dan wani abu dan a ce yayi trending.
Haka.
Sannan kuma kamar malamai na wannan malaman ƙungiya da irin wanda suke magana a kai ilimi bai kai ba, bai kai ba. Ni dai tun da nake wallahi ni ban taɓa jin wani littafi, duk da dai ni yaro ne kuma yanzu na fara su bibiya malamai, ban ji wani littafi da ake karantawa na Almusannaf ba da ni na taɓa ji a kunne na, ban taɓa ji ba gaskiya. To shi yasa ma na tsaya na saurara, na ce insha Allah wannan littafi Almusannaf zan sa saurare shi in ji me a cikin shi da har ba a karantar da shi, kuma an ɗauko za a karanta shi amma an yi sa a kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi wallahi dakta, to amma kuma da na bibiya abin da yake, ni na san dama irin zaman da ake tsakanin ƙungiya da kuma wanda ba malaman ƙungiya ba, amma dai mu da muka fita, yawwa, mu da muka fita waje mu muna gani wallahi ba inda ake ƙungiya irin sunna ta zama ƙungiya kamar Najeriya. Ka gani inda muke zaune? Wallahi wa billahi zuwa ramanu, Sifa ce kawai. Idan ka siffanta, ka ɗage wando, ka sai da gemu, kawai kai salafiya ne, Ahlus sunna ne.
Salafi ne.
Ba wata ƙungiya ba ko.
Haka ne.
Siffa ce kawai, siffa ce kawai. Siffa ka za su gani, kai nasu ne kawai, a gaisa, a ta mu'amala.
Gaskiya.
Amma wai na ga mu zaka ga ma mutum ya saki wando, mutum ma ba kiran kansa a cikin izala ne. Mutum ba zai kira kai, kaga nan ba ma san izala ba, nan ba ma su san ma izala ba, waye ma san izala ba, wanda ya san da ita.
Ba ƙasashen Sai dai taɗi ai, amma ba dai magana a cewa wani ɗan izala ba.
Sunna ce kawai. Yawwa, to ita kuma sunna duk duniyar da ka je zaka ji an kira kaina ni sunna ce, ahli sunna ne, ahli sunna ne. Amma wa billahi lazi dakta, wallahi nan izala babu ita, ƙungiya babu ita, ba abin da suke yi sai sunna kawai. Sai kuma wanda yake wata aƙida ta daban.
Gaskiya ne.
To ku ci gaba da abin da kuke, Allah karfafe kuma insha Allah ƙungiya da kungiyanci a Najeriya, in Allah ya so ya yarda, nan da wasu 'yan shekaru matasa duk wanda ya gane ko wala ko kuɗi kake biya shi ba zai bi ka bai maka wani aikin da suke na wannan abu.
Gaskiya ne.
To su ma rashin sani ne ko insha Allah Allah zai waye musu da kai. In duk wanda yake dan Allah, insha Allah zai fahimta.
A in Allah ya yarda.
Insha Allah zai fahimta.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Yau ka fi sannan ina maka addu'a Allah ubangiji ya karfafe ka. Malaman da suka karanta da kai Allah ya musu albarka. Dr. Idris Allah ji kanshi ya masa rahama.
Amin, amin.
Al'umma musulmi Allah ubangiji ya mana rahama, Allah ya karfafe mu.
Amin, amin, amin. Amin, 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 bala. Duk bayananka ka riga ka gaba da bayananka bala, ai babu wani bayanin kuma da za mu yi akan babu magananka, babu wani tsokaci a ciki. Bari mu ɗauki wani. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wa ke tare da
Ya gida jam.
Na'am.
Sunana Haliru FNS daga cikin garin Bauchi.
Okay, Malam Haliru daga nan cikin garin Bauchi. Na'am. To kana da wani tambaya ko ƙarin bayani?
Eh to ni daga farko dai ina addu'a Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta ma dakta.
Amin, amin, amin.
Kuma kai ina ma addu'a Allah ya kare ka daga sharrin makiya da mahasada.
Amin.
Da magabta.
Amin, amin, amin.
Da duk wani son ya ga ya yaki wannan da'awa.
Amin, amin, amin.
Allah ya mana maganin su gaba ɗaya.
Amin.
Mu da muna kukan rashin dakta, Allah ya karɓi dakta ya kawo mana wani dakta. Allah ya daɗa ƙarfafa ka.
Amin. Allah ya
Allah ya ƙara maka basira da zalaka da zaka ci gaba da riƙe wannan da'awa. Allah ya sa kuma duk abin da za a yi ka yi domin sa.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu idan Allah.
Amin ya hayu ya kai mu. Ina ma fatan alheri da kai da zuri'anka da iyayenka gaba ɗaya. Allah ya gafarta ma iyayenka da iyayen iyayenka da namu gaba ɗaya. Allah kuma ya karfafe ka akan wannan da'awa.
Amin, amin, amin Malam Haliru. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Na gode sosai da wannan addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, amin. Alaikum assalam wa rahmatullah. Yawwa. Walaka ahsana min zalik. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Sunana Suleiman Muhammad Buba daga nan jihar Gombe, Akko, Nigeria.
Malam Suleiman daga Akko. To, kana da wani tambaya akan al-musannaf?
Eh, ba tambaya nake da shi ba, ma na zo ne na yi godiya kuma mu maka addu'an Allah ya saka da alheri, don da yawan mu ba mu san littafin ba, amma yanzu daga fara bayyana shi sai al'umma suka sa sunan littafin ya yaɗu a ko ta ina, kuma al'umma suna amfana sosai sosai, don duk wanda ya saurari karatun yau komai ya bayyana.
Gaskiya ne.
Muna addu'an Allah ya yawaita mana irin ku, Allah kuma ya karfafe ka, Allah ya baka ikon cin wannan jarrabawan, don wannan jarrabawa ce da Allah yake jarraban duk wanda ya taso zai aikin alheri a ƙasar nan. Gaskiya mu mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
To, amin, amin Malam Suleiman, Allah ya sa mu yi dan Allah, Allah ya raba mu da zamiya.
Amin summa amin, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin, amin. Ahsanallahu ilaikum. Ahsanallahu ilaikum. Na'am. Ya to Malam Suleiman ya sauka, ga wani ya shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai malam.
Yawwa, to malam barka, wake magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jinka, muna jinka usas. Na'am.
Daga ina?
Malam, ai lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Daga ina ne kake kira?
Daga Kano nan, Zangon Rimi.
Daga Kano, Zangon Rimi. Na'am, kana da tambaya kan wannan turka-turka da take faruwa?
Daga Kano, daga Kano.
Eh, muna jinka, muna jinka.
To gaskiya malam dai ni abin da zan ce game da wannan littafi na Al-Musannaf shine dama malam tambaya ɗaya zan yi ne akai.
To muna jinka, muna jinka, muna jinka. Muna sauraron ka. Bismillah.
Hello?
Muna sauraron ka, muna sauraron ka. Ka ce tambaya ɗaya za ka yi, bismillah, muna jinka.
Eh.
Eh. Ina ga network ɗin wajen kun yana da matsala ne. Yi maganan ka ci gaba da magana, muna jinka.
Eh, wannan littafi na Musannaf, malam.
Na'am.
Wai ni abin da nake da tambaya, shin shi wannan littafin ba na musulunci bane ba?
A'a, littafin musulunci ne kai.
To malam, menene yasa ba a son a karanta shi, al'umma su karu da shi?
Karanta bane. Ku fa dinga fahimta su ma fa malaman ba fa cewa suka yi ba a so a karanta ba. A'a.
Na'am.
Cewa suka yi akan cewa ba littafin da ya kamata a karanta wa ɗalibai ba ne. Wai sai dai malamai ne da su yi bahasi a ciki. Magana na farko kenan. Shine sai Habibu ya bayyana ya ce kaf ƙasar nan ba wanda ya isa ya karantar da littafin daga farko har ƙarshe.
To kamar yau da na saurara darasin da ka karanta na biyu, na ka yi magana akan ɓangaren taimama da waye.
Sosai.
Duk ba hadisai bane a ciki?
Duk hadisai ne, hadisai ne na annabi da maganan sahabbai da na tabi'ai.
To ka gani ni ma in dai littafin nan dai kai ka karanta shi ga baki ɗaya.
Na'am.
Kuma to menene zai hana ka karantar da shi al'umma su karu?
To ni ma dai gane mun hanya.
To a dama dai mu abin da zamu ce kenan, muna addu'a Allah ya sa ya ƙara muku ikilasi a kai da kuma yi sabida Allah.
Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya sa mu dan Allah.
Kuma Amin amin malam, Allah ƙara shiryar da mu.
Amin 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 amin. Khairan insha Allah. Yawa, to bari mu ɗauki ana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Rahmatullah ya doktor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah ya doktor.
Barka dai. Assalamu alaikum.
Doktor, ana ji na?
Eh, muna jinka, muna jinka.
Masha Allah, barka da yau, doktor.
Yawa, barka dai, ya gajiya?
Masha Allah, ana kan program ba?
Muna kan program.
Masha Allah, wato yanzu na zo dakta, amma kaman in na lura da sunan topic din shine kaman shawarwari ne ko kuma tambaya ne akan karatun littafin Al-Musannaf.
Shine bayanin.
Na'am, to ni abin da nake da shi a nan na cewa shine ina ganin babban kundi littafin Allah wanda shi ya fi kowanne shine Alƙur'ani.
Haka ne.
To ni ina ganin idan dai zai zamanto mutum zai karanta Alƙur'ani ba a challenging ɗin shi ba ko ba a samu cece kuce ba, to don me yasa za a ce wani littafi kuma an samu cece kuce? Kenan kamar an fi ɗaukaka a wannan littafin sama da Alƙur'ani ko kuma yaya?
To, wannan amsa ne da ya kamata wanda suka ce ba za a iya karantawa ba, su ne ya kamata su ba da wannan amsa.
To wato dakta, wannan ya tuna min akwai wani ɗan ɗariƙa da muke magana da shi.
Na'am.
Na ja aya na fasara, bai ce kuskure ba kuma bai nuna wani damuwa ba.
Haka.
Na jawo hadisi na fassara, bai nuna kuskure ba, bai kawo wata damuwa ba, bai ba ya ce kai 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 kai, bar wannan maganar. Na ce a'a, ya ce a'a, ba zan yi magana da kai ba, kawai sai ya ja ya tafi.
To.
Shine sai na ce mai a'a, yana kan tafiya sai na ce yanzu kenan ayar Qur'anin, hadisin gaba ɗaya Jawahirul Ma'anin ya fi su.
Ya fi su kima kenan.
So kaga wannan kaga
Ya tabbatar mana da alkhairi din. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Masha Allah, muna fata Alkhairi, doctor.
Yawwa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi malam. Ahsanallahu ilaikum, ahsanallahu ilaikum. Yawwa, bari mu ɗauki wani. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Sheikh.
Na'am, barka malam, wake tare da mu?
Kana magana da Suleiman daga garin Lagos.
Malam Suleiman daga Lagos. So kana da wani tambaya ko ƙarin bayani?
Alhamdulillah malam, fatan alkhairi na zo da shi, alhamdulillah malam, ana karuwa sosai sosai.
To, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.
Kuma muna ƙarfafa gwiwa ga wannan littafi da ake cewa Al-Musannaf, da Allah a sa shi a karanta shi domin harka ce ta addini, kowa ya karu.
Haka ne.
To muna ba da muna farin ciki da hakan, da kuma Allah ya shiga lamuran kamala.
Amin.
A gaskiya malam, muna bibiyar ka sosai domin yadda ake hiddo madarar tauhidi da suna ba kwana kwana ba kauce, kowa ya sani.
Amin.
To alhamdulillah mutane suna bibiya ko alhamdulillah.
Gaskiya ne. To, Allah maɗaukakin sarki ya wuce mana gaba.
To wannan shi.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah malam.
Allah ya sa mu dace.
Muna godiya sosai sosai.
To, Allah ya sa mu dace. Ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khairan. Tare mu ɗauki wani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka malam. Wa ke magana?
Malam barka, suna Anas daga Ƙofar Wambai Bauchi.
Malam Anas daga Ƙofar Wambai. Kana da wani ƙarin bayani ko tambaya?
Bauchi Da. Eh, ina da tambaya guda biyu, ɗaya ina so a tura ta ni, ɗaya kuma ta malam tambaya ne.
To, bismillah.
Akwai wani malami da ya magana akan al-musannaf.
Al-musannaf, na'am.
Yawwa, yake cewa duk ƙasar nan ba malamin da zai iya karanta da ita ya sha lafiya.
Haka. Haka ya faɗa.
Hello? Muna tare?
Eh, muna tare, muna jin ka, muna jin ka.
To tambayan da nake so a tura masa shine, shin wannan littafin ya kai Alƙur'ani ne?
Ko da wasa, ai ba wani littafi da yake sama da Alƙur'ani mai girma.
Idan to To me yasa da azumi suke bari ake tafsiri iri da kala, ka ji fassara iri da kala, ma ba a taɓa magana ba?
To, ni ma dai abin da nake Abin da ya ɗaure mana kai kenan, shi yasa muka ce mu ba da dama ɗin jama'a su zo su yi bayani da kansu.
Sai aka sai aka wannan littafin. To wannan tambayar yana so a ɗan tura masa ne.
To, Allah maɗaukakin sarki ya sa
Yawwa, shi ya ba mu ansa me yasa da azumi suke bari ake tafsiri da Qur'ani, Qur'anin nan kuma ya fi wannan littafin da ake magana a kansa.
Ato.
Ba ta magana ba.
Gaskiya ne. To Allah ya sa ya ji, Allah ya bashi kuma ikon ji domin ya baka amsa. Ina jin ka. Sai ka ce tambaya na gaba.
To
Na'am.
Yawa, a koyi addu'a ma Allah taimaka.
Na'am.
Allah ya ƙara yi.
Amin.
Allah ya taimaka, sai an jima.
Amin.
Allah ya sa tashi lafiya.
Amin. Okay, ɗayan kawai addu'a ne za ka yi, ba tambaya ba ne?
A ɗayan, eh, ɗayan shi ke wannan kawai idan yin tambaya a masalla a gurin karatu insha Allah.
To Allah maɗaukaki sarki ya ba da jagaba, Allah ya sa mu dace. Bari mu ɗauki ga wani ya shigo. Na'am. Assalamu alaikum. To, wannan ya sauka. Ya ga wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Wa ke tare da mu?
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Malam Ismail daga Abuja. Na'am Malam Ismail, muna sauraron ka.
Da farko dakta, ina addu'a Allah ya tsare ka, Allah ya tsare maka imaninka.
Amin, amin, amin. Allah ya tsare mu gaba ɗaya Malam Ismail.
A hakikanin gaskiya dakta, Allah ya saka maka da alheri bisa wannan karatu da ka fara.
To Allah
Kuma yanzu ne 'yan uwa 'yan uwa ɗalibai za su gane cewa shi addinin Musulunci addini ne na karatu.
Haka ne.
Ita ƙungiyar Izala ta riga ta ɗauka cewa ko da ka je wani guri ka yi karatu, in dai ka zo baka yi rijista da su cewa ka yi karatu ba, to wannan karatun ba a amince da shi ba. Kuma cikin godiyar da nake ma Allah, dakta, dukkanin waɗanda na ga suna hayaniya akan wannan littafi da za a karanta ba malamai ba ne. Menene na ce musu ba malamai ba? Ba mutane ba ne waɗanda su ilimantar da al'umma ne ke gabansu.
Haka.
Allah, dukkanin su babu wanda za ka yi ɗauko littafi ƙwara ɗaya ka ce gashi ya sa ma al'umma yanzu da ake zamani na social media yana karantar da su.
Yana karantar da su.
Majoritin su ma ko da ba maganar littafi ba, ba su da wata makaranta da za su ce gashi yau suna tutiya da ita, ga ɗaliban da suke yayewa duk shekara.
Haka.
Ba addini ne ke gabansu ba. To shi yasa ni wannan hayaniya da na ga suna yi, to sai abin ya burge ni. Har yanzu babu wani malami a ƙasan nan da ya magana akan wannan littafi. Waye malami? Shine wanda kullum burin shi ya karantar da al'umma. Duk malamin da karantar da al'umma ke gaban shi, wallahi bai yi magana akan wannan ba. In kuma akwai shi su kawo. Amma irin su waɗanda su yanzu makaryata ne muke ta magana a kai. Mu yanzu akwai waɗanda ma ke magana, wallahi matsayin makaryata muke kallon su.
Haka ne.
Kuma da ake ta magana ana cin mutuncin malamai, ana cin mutuncin malamai, wani malami ne aka ci mutuncin shi?
To ni ba dai sai su faɗa. Wai suna magana ne akan Suna magana akan maganganun da na yi, akwai wasu maganganu, shi yasa ne magana akan wanda suke saka hotuna.
Don kuma karatu ne malinta.
Akwai maganganun da na yi ne akan wasu masu shafi da suka ce wai sun bani oda wai in janye karatun wannan littafin. Shine nake cewa to zan ga wane ne wanda ya siya min littafin a cikin su da zai sa ni in janye a cikin su. Sannan kuma akwai wani daga cikin manyan malamai a ƙasan nan da ya bi wannan Habibu ɗin. Ya yi rubutu a shafinsa ya masa godiya akan tunda ya ce duk ƙasan nan ba wanda zai iya karanta littafin. To yana ga wannan kusan shine dalilan da suka bayu zuwa ga maganganun nasu.
Ai ya shek, dukkanin magana da suke ana cin mutuncin malamai, akan Dr. Jalo ake magana. Kuma shi Dr. Jalo misali a matsayin shi na malami, har in malami ne kuma ya ɗauka shi dattijo ne, uba ne, a lokacin da ya ga za ka wannan abin da ya abu ne na uba, ko abin da abu ne na malami, ko abu ne na tijo.
Na'am.
Ya kalami shugaban
Na'am.
Kani to media yana shi da yawa shi ko da kai ba zai iya tuntuɓa Bauchi ba wani malami da zai fara tuntuɓa wanda zai ce a je a samu wani a bashi shawara kaza kaza a matsayin shi na malami, ai bai ba. Dan haka ko da yanzu suna ganin ka kausasa magana a kan shi misali, shi ma abin da ya mu ma ya kausasa magana a kanka.
Gaskiya ne.
An yi wanwan tunda ai bai bi abin da ya kamata malami ya bi ba. Inda manufar shi gyara, inda manufar shi so yake ya tunatar da kai wani abu, ai ba haka ya kamata ya ma ba.
Haka ne.
To dama su yanzu sun zama yan midiya, yan midiya daga yan midiyan ya Tinubu, shi yanzu da Jalo Jalingo gaba abin da Tinubu kaga an dan zo ya kawo wata ya hayaniya wadda zai riba ci sai yan waɗannan ya ɗan taɓa waɗannan dubun dubun yake ta yanzu a rayuwar shi. Mu dai muna fatan kafin ƙarshen shi ya zo Allah ya sa ya gane. Kuma na ga wani na cewa wai duk wanda wani rashin adalci da aka yi ma Sheikh Jafar da Malam Albani Zaria, wai duk wanda zai iya gaya ma shi wannan da Jala dan lauyan Tinubu, mai ma Tinubu campaign, wai duk wanda zai iya masa abu, wai zai iya ma Sheikh Jafar da Malam Albani. Kaga wannan zalunci ne.
Wannan zalunci ne wannan.
Ya za a yi lauyan Tinubu, dan midiyan Tinubu, dan midiyan Tinubu ka hada shi da dan midiyan Tinubu ka hada shi da Sheikh Auwal Albani Zaria da Malam Jafar, wannan zalunci ne.
Zalunci ne. Zalunci ne wannan. Abin da Sheikh Albani Zaria da Sheikh Jafar. Gaskiya wannan zalunci ne sosai ma.
Kuma abu na ƙarshe, dakta, wallahi ba za su taɓa kira ba.
Na'am.
Ai su ba manufar su gyara ba ne. Wallahi ba za su taɓa kira ba, ba manufar su gyara ba.
To Allah ya kyauta.
In dai waɗannan da ke ganin cewa ba daidai ba ne ba za su kira ba. Dai yaran su da ke ganin cewa su bari su zo su kare wani malami ko su yi wannan, su za su iya kira, amma su dai da wani wanda zai kira da matsayin a zo ga wani kuskure a gyara, wallahi ba za su kira ba, dan ba wannan manufar sun bace.
Allah ya saka maka da alkhairi, dakta. Allah ya ƙara ba kariya a dukkanin inda kake. Allah ya ƙara maka lafiya da imani.
Amin.
Assalamu alaikum.
Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. Allah ya datar da mu khairan insha Allah. Wani yana kira, ba video call fa muka ce ayi ba malam. Abin nan wannan za ka yi normal call, ba video call ba, normal call. In ka yi video call ba za mu ɗauka ba, normal call ya kamata ka kira, shine za ka samu insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci.
Na'am, barka malam.
Fatan an wuni lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ana magana da Aminu Zakariya ne daga nan.
Daga ina? Assalamu alaikum. Na'am, daga ina?
Kana magana daga Ondo State, Ondo.
Okay, daga Ondo. Malam Aminu daga Ondo. Na'am, muna sauraron ka Malam Aminu.
Na'am ya Sheikh, na kira ne domin ƙara gaisuwa da kuma fatan alkhairi bisa ga wannan karatu na Almusannaf da aka sa. Hakika abu ne wanda yake mai kyau kuma muna ƙaruwa sosai da sosai.
Na'am.
Kuma dakta, wannan abun gaskiya ya ƙara mana ne ƙarfin gwiwa game da irin da ya faru da Dr. Idris, Allah ya ji kansa da rahama kenan. Irin abubuwa haka na hassada da yake ta fuskanta a wajen malaman ƙungiya.
Na'am.
Ma gashi tana fuskantar irinsa, wannan ya nuna cewa tabbas akan gaskiya take. Dama su mutane 'yan ƙungiya sukan yi wa malami hassada idan ya kasance ba a cikinsu ba. Kuma da yawa daga cikin na ji wasu da suke ɗan rubutu a social media wai na wasu kuskure da aka samu na kalmomi ko na wani menene. Idan wannan kuskuren wanda wani wanda baya yin sa, wanda idan za a iya bibi karatuttukansa haka. Wannan ba wai su su gyara ba ne, face suna bibiyar kurakuran mutane ne domin su bayyana su cewa ga irin kuskuren da wane wannan abun kawai da hayaniya a cikin al'umma, su nuna cewa don kai baka tare da su.
Haka ne, haka ne.
To shi ne wannan na kira, na ce bara in kira in gaisuwa da kuma ƙara jinjina da kuma addu'a Ubangiji Allah ya tabbatar da kai akan wannan abun kamar yadda Allah ya tabbatar da har zuwa ƙarshen rayuwarsa baki ɗaya.
Gaskiya ne. To Allah maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah kuma ya sa mu yi dan Allah. Inda muke da kurakurai Allah ya ba mu ikon gyarawa. Mun gode. A gaida mutanen Ondo Malam Aminu, a gaishe da mutanen Ondo. Yawa, ga wani ya shigo, bari mu ɗauke shi. Na. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, barka da wuni.
Yawa, barka dai Ustaz, yaya gajiya?
Alhamdulillah, sunana Lukman Shehu, ina kira ne daga jihar Bauchi.
Ok, Malam Lukman daga jihar Bauchi. Na'am, kana da tambaya ko ƙarin bayani?
Eh, ni tsokaci ne nake da shi ɗan ƙanƙani.
To, bismillah, muna jin ka akan Almusannaf ɗin ne ko akan
Da farko. Eh, akan karatu da ake na Almusannaf.
To, bismillah, muna jin ka.
Ya Sheikh, da farko ina maka addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa ya kuma taimake ka akan wannan karatu da ake yi.
Amin, amin, amin.
Gaskiya muna sauraro kuma muna amfana.
To, Allah maɗaukakin
Sannan kuma akwai abun da muke lura da shi wanda galibi daga cikin wayanda suke ganin cewa bai dace a karanta wannan littafin ba.
Na'am.
Irin waɗannan mutanen ne dai kuma da ka ji suna criticizing na 'yan ɗariku akan cewa ba sa karanta, ba sa bari a karanta littafin Jawahirul Ma'ani.
A karanta Jawahirul Ma'ani.
Maimakon su yawa, idan yanzu misali za su kalubalanci wa'incan mutane
Akan cewa zan iya tunawa lokacin da Malam ya fara karanta littafin Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
Sosai. Haka 'yan ɗariƙu suka yi ca a kansa.
Haka.
Kuma wa'innan malaman, musamman wasu daga cikin na Kano, zaka ji sun fito suna ƙarfafan malam akan cewa lallai sai ya karanta wannan littafin saboda al'umma su amfana, su san me yake a ciki.
Na'am.
To, me bambancin su idan yanzu kuma da 'yan ɗariƙu idan suka ce kar a karanta wannan littafi?
Haka ne.
Idan sun ce misali sarƙaƙiya yake da shi, su ma 'yan ɗariƙu sun ce littafin sun yana da sarƙaƙiya. Har ma sukan ce ma ba a iya karanta bakin ma daidai ba.
Ba a iya karanta bakin daidai, haka suke faɗa.
So gashi kuma su ma sun zamto suna da wani hali na taƙalidanci kawai dan ba malamin su ba ne ko wanda yake so suke so ya karanta littafin.
Haka.
To me bambancin su da 'yan ɗariƙu a wannan filin?
A nan A nan kan an zamo ɗaya.
Kaga babu. Kuma dukkansu idan ka saurare su, hujjojinsu dai bai wuce cewa bai kamata ba da sauransu.
Haka.
Kuma shi malamin da zaka ji yana ce maka babu malamin da ya kamata ya karanta wannan littafin sabida ko rashin isa ko wani abu. Shi wannan malamin ne dai zaka ga ya kira kansa kuma da shek. Kuma shi ne dai zaka ga kuma ya buɗe Ƙur'ani yana karantawa. Kuma littafin nan kowa ya sani bai kai Ƙur'ani ba.
Bai kai Ƙur'ani ba. Ko da wasa.
Idan laifuka ne za a yi yayin karantawa, shin ya kai laifukan da za a yi yayin karanta Ƙur'ani?
Ko da wasa.
Idan an ce magana ne na sahabbai da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ka kwatanta kuma da maganan Allah Ta'ala wanda yake shine Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
So saboda haka idanunsu ya rufe, sun kasa gane gaskiya. Abun da muke jin daɗi a nan shine, malam baka saurare su ba, ka ci gaba da karantarwa kuma muna amfana.
Na'am. To Allah maɗaukakin sarki ya sa mu
Muna farin ciki da haka, kuma muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah kuma ya kare ka ga dukkan sharrori.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya malam.
Amin, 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 amin.
Alhamdulillah, masha
Allah ya kara wa rayuwa albarka. Sallallahu ilaikum. Yawwa. To alhamdulillah, ga wani ya shigo, bari mu bashi dama. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Akramakallah, barka da warhaka.
To barka malam, ke tare da mu?
Ya ƙoƙari, ya ibada. Sunana Saminu daga Daɗin Kowa.
Na malam Saminu daga Daɗin Kowa.
Gombe State.
Na'am, wani Yobe State. Na'am, Yobe State.
Gombe, Gombe State, Gombe, Gombe, Gombe State.
Okay, Gombe State, Gombe State, Gombe. Na'am, muna sauraron ka malam Saminu.
Yes. Malam, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Kuma har ga Allah ina kana cikin malaman da nake kyautatawa zato, cikin manya-manyan ɗaliban marigayi mujaddadin tauhidi a Najeriya, wato Sheikh Dr.
Allah ya masa rahama.
Abdulaziz. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, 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 amin.
Yawwa. Malam, ina da tambaya da kuma shawara.
Na'am. To, muna sauraron ka. Na'am.
Tambaya na farko shine, malam, shi wannan littafi ina ta ganin maganganu akan shi a shafin sada zumunta.
Na'am.
Yanda wasu kaman ba sa ganin ko kaman ba su da ra'ayi akan a sa wannan takardar ne.
A karantar da shi. Na'am.
Maybe ko suna da hujja ko ba su da hujja. Allahu a'lam.
Na'am.
Kamar yanzu a ɓangaren ai duk takarda da aka wayi gari, shi wannan takardan ɗin malam ka karance shi, kuma akwai kamar maybe za a ce malaman da ka yi su a gabansa, ai ba wani hujjan da za a ce ba za ka karantar ba. In dai ka karanci wannan takardan.
To, ni ma dai abin da na faɗa kenan. Abin da na faɗa dai kenan.
In dai ka karanci sun san takardan, shikenan, falillahi alhamd.
Na'am. Na'am.
Maybe in za ka ba da bayani karatun nan ka yi shi a wajen kaza kaza, ai ba wanda zai zo ya ce maybe wannan malamin ba malami ba ne. To sannan a ɓangare na biyu malam, shawara na shine a nan.
Na'am.
In har Allah zai sa, tunda akwai Duk da cewa ba duk malaman Najeriya ba ne suka fito suka yi inkarin wannan abin.
Na'am.
Nan maybe a babi na shawara za ka iya tuntuɓan wasu daga cikin kake ganin da kima da girmansu. So da ka ji shawarwarinsu, to ga abubuwan da ake ta magana, ga abin da za a yi.
Na'am.
Ku a ɓangaren ku menene ku kuke tunani a kai?
Abin da kuke gani. Wannan shawari ne mai kyau.
Yawwa.
Na'am.
Wannan ina ganin za a yi haka, wataƙila za a iya samun wannan, so da kar ya zama akwai wani abu ne da wasu suka hango, in har wasu sun hango akwai yiwuwan malamanka da ka amanna da su kuma ba wanda zai so ka da cutarwa.
Haka ne.
In ka tuntuɓe su, in akwai wannan matsalan ɗin, wataƙila la'alla za a iya fitowa a ce to ga abin da ake tunani. Daga nan kuma sai a ɗau shawara tunda kai da manyan maluma da abokanan da'awa, sai a ga yadda za a yi. Shawara ne wannan. Na gode
Gaskiya ne. Wannan shawara ce mai kyau. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Kuma za mu duba insha Allah ta'ala.
Amin.
Yawa. Khairan insha Allah. Yawa. To duk kusan tsokaci kuke ta yi. Su mutanen da nake so su kira domin su yi bayanin dai ban samu ko mutum ɗaya ba gaskiya. Ba mu samu ko mutum ɗaya ba a cikinsu. Ga wani ya shigo. Na'am. Assalamu alaikum.
Lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Madalla. Na ga program da ake na ba da shawarwari akan maganan ci gaba da karatun littafin Al-Musannaf.
Haka.
To, ni na san waɗansu da dama ba za su samu daman kira ba saboda akan samu mutane a layi.
Haka.
Amma ga dukkan alamu ni da nake magana ina wakiltan mutane masu ɗimbin yawa wadda ba san iya adadinsu ba.
Okay. Na'am.
Akan wannan shawara na karanta wannan littafi Al-Musnaf na Ibn Abi Shayba.
Eh, Al-Musannaf. Na'am.
Shine shawarin mutane shine cewa wannan littafi da aka fara a ci gaba da shi har sai lokacin da Allah ya nufa aka kare.
To. Bala, to kai ka ɓaro aiki.
Saboda a'a, ai shawara ne aka buɗe, tunda aka ce shawara da aka buɗe, to sai a ji kuma shawaran, sai a ga wacce ce, ina zuwa malam, wacce ce cewa tafi ƙarfi. Yanzu mutane da dama fa ka sani wannan program din da kake yi fa da ka sa shi live, wallahi suna so su shiga amma ba za su samu dama ba ne. Kuma suna so su faɗi abin da yake zuciyarsu da kuma abin da su suka fahimta.
Gaskiya ne.
Don haka cewa kamar yadda waɗansu suke ikirari a baya na social media, su 'yan kwashar ne a cikin waɗanda suke ganin cewa a ci gaba. Shi kuma wancan kasan illar ƙungiya.
Haka ne.
Ƙungiya ɗin nan da ka ganta da aka haramta ta a musulunci, wallahi akwai fa hikima fa ciki ba.
Gaskiya ne.
Ga sharrorin ƙungiya kamar haka, tana haddasa gaba.
Haka ne.
Baya ga ma ita haramun ne, tana haddasa gaba a tsakanin al'ummar musulmai.
Haka ne.
Ƙungiya takan sabbaba ƙiyayya ga wadda baya cikin ƙungiyarka.
Haka ne, haka ne wannan.
To ka san wannan littafi da aka saka ana karantawa, ƙungiyanci ne ya taso wa 'yan ƙungiya waɗanda suke nasabta kansu da cewa su ahalus sunna ne. A halin mai karatu mai ilimi yana da question mark ma akan kiran sunansu da suke ma ahalus sunna.
Gaskiya ne.
Dan ahalus sunna bare tsaya yana gaba da musulmi dan uwansa ba akan wani abubuwa na shirme na ƙungiya.
Baya gaba da musulmi dan uwansa. Na kungiyanci kawai, gaskiya.
To dan haka wannan littafi da kace shawara da Allah, wani lokaci kuma a samu waɗansu masu kishiyan mamu masu fahimtar mu, a ba su dama cewa su ko ake so su bugo.
Shine. To ai yanzu ma ni na zata 90% na matsalan su za su bugu. Eh?
Eh, to in ba su bugo a wannan ba, kana ji a doctor, in ba su bugo a wannan ba, wani lokaci a sake sakawa, tun da yanzu kaji na masoya ne mafi yawa cewa a saka littafin. Kuma wallahi bari in gaya maka, duk wanda zai jefe mu da cewa mu jahilai ne ba adali ba ne wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi ba adali ba ne. Kuma masu jifan mu da jahilci 99% wallahi 'yan ƙungiya ne.
Haka ne.
Kuma a ƙungiyar me yasa suke jifan mu da jahilci? Saboda ba mu cikin ƙungiyar.
Saboda ba a cikin ƙungiyar ne, saboda wanda bai kai ka ba a ciki shi malami ne.
Kuma a yanzu haka wallahi da kana cikin ƙungiyar ne, wallahi da su barka cewa masu kwazaza ka cewa duk Najeriya ba kamar ka.
Allah ya kyauta.
To kafin in sauka da Allah, a doktor, an yi magana akan cewa duk Najeriya babu farfeso akan hadisi. Wannan maganar ka fa gaskiya ce fa. Runto suke so su yi da buɗe ido, kana ji? Duk wani farfeso a Najeriya zai iya zama farfeso. Amma a manhajan karatu na jami'o'in Najeriya shine ba a saka ilimin hadisi da har kana jami'an da a ce ga ka ƙwararre ne, shehun malami ne a ɓangaren hadisi, babu.
A wannan muttafaqun alaihi, ai su ma ba su yi musu ba.
A'a, suna musu, suna runto, sai su ce wane farfeso ne, wane farfeso ne. Ka san yan ƙungiya suna kama da Yahudawa wajen rashin adalci.
Na'am.
Ka san kana son mara adalci ka samu Bayahudi.
Haka ne.
To yan ƙungiya in ka gansu ka ga yanayin su exactly kamar Yahudawa, a kamar Yahudawan ne fa waɗansu fa daga jihar Kano suka yi sharri wa marigayi Idris Abdulaziz. Wallahi duk ran da na tuna wannan sai na yi kwalla wallahi. Suka ce ya ce ma ya yi ikirarin shi wai ma'asumi ne kuma annabi ne.
Subhanallah.
Amma da yake su suna da yawa saboda ƙungiya ba a ce sun ci mutuncin a Dr. Idris Abdulaziz ba, sai wani koyon dan an ba da shawara ya ce zai ci gaba, sai su ce mara kunya ne, bai da kaza. Ka duba wannan, ba alama ne Yahudanci ba ne?
Alaman Yahudanci ne wannan, halin Yahudu ne wannan.
To don haka wannan littafi a ci gaba da shi shine 99 na al'umman Najeriya, musamman ahlus sunna wanda ba su jingina kansu da ƙungiya. Ka fahimci wannan kalma da na faɗa.
Haka.
99% na al'umman Najeriya ahlus sunna wadda ba su jingina kansu da ƙungiya suna da bukatan ka ci gaba da karanta wannan littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba. Daidai ne, kuma sharuɗan da Albani ya kawo ka iya sani fa ka cika, don mu a gefe ma mun san ka cika.
A'a,
duk da cewa ma maganan Albanin ina zuwa, duk da cewa Ba nassi bane, amma kuma ka cika.
A'a, bai isa ba malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh malam. Allah ya sa mu dace. Malam yayi maganganu da yawa, amma yana da tsokaci akan maganan qawaid da Malam Albani ya faɗa. Malam Albani yana magana kan qawaid ɗinsa ga dukkanin wanda zai karanta al-musannaf da makanikanci na hadisi. Ni kuma ba makanikanci wa hadisin zan yi ba. Mu za mu karanta ne mu yi a matsayin wa'azi da al-musannaf. Za mu yi wa'azi ne da littafin al-musannaf. Amma cika ƙa'idodi yanzu mu ɗalibai ne da saura tukunna, wannan da saura. Ni ban amsa cewa na cika ka'idar ba, ina kan hanya, ina ci gaba da karatu. Insha Allahu ta'ala, kafin Allah ya karɓi rayuwana, in Allah ya yarda ina sa tsammanin hala da yiwuwar Allah ya kai ni wajen ko kuma ya kai ni kusa da wajen, insha Allahu. Amma wayannan ka'idodi tukunna da saura, Allah ya mana jagaba. Wannan shi ne ɗan ƙarin bayanin da zan yi. Na'am. Da Allah duk wanda ya shigo ya haƙuri kar ya ce zai sake dawowa, a ɗauki wanda ba su shigo ba, su ne ya kamata mu ɗauki kiransu, ba wanda suka Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
A karaukan barkanmu da dare.
Yawa, barka malam. Ka saurari abin da muke tattaunawa a kai?
Ƙwarai kuwa na saurara sosai da sosai. Wancan karatun ma duka na saurara.
To, alhamdulillah. Kana da wani tambaya ko ƙarin bayani?
Eh, ni sunana Hafiz Kabir daga Kano.
Na, Malam Hafiz Kabir daga Kano. Na'am.
Na, ni malam shawara ce da ni game da waɗannan ƙadiyar take ta faruwa.
To, bismillah, muna jin ka.
Ni gani nake malam kawai a shiga karatu a yi musu shiru kawai a ci gaba da gashi. Wannan shine abin san su wautar da mutane a kai a bar karatun, amma kawai ni gani nake a yi karatu kawai a tafi a bar duk wani wanda zai ce wani abu ya je ya faɗa duk abin da ya faɗa. Ni abin da nake ga shine shawara.
To Allah maɗaukakin sarki ya saka ma da alkhairi.
Ya Allah malam, Allah kuma ya ƙara basira, Allah Ubangiji ya ƙaro ilimi mai amfani.
Amin, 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 amin. Ahsanallahu ilaikum. To kun ji shawarin malam, ga wani ya shigo, bari mu ɗauke shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, barka da warhaka.
Barka dai malam.
Na'am.
Na'am, muna sauraron ka. Ka ji abinda muke program akai aiko?
Na'am Sheikh, muna addu'a dai Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare ka. Addu'ar mu kenan. Kuma karatu muna fahimta.
Na'am.
Muna fahimta matuƙa gaskiya, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara wa
Masoyinka ne Dokta, masoyinka ne Abdulrahman Usman Salaf.
To
daga jihar Taraba.
Malam Abdurrahman daga Taraba, to Allah ya ƙara wa rayuwa albarka Malam Abdurrahman. Ahsanallahu ilaikum. Yawa, khairan insha Allah. To ga wani ya shigo, bari mu ɗauke shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Ya shaykhana.
Barka malam, ya aiki usas?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Sunana Muhammad Tanko daga nan Kaduna.
Na'am, Malam Muhammad Tanko daga Kaduna. Na'am.
Da ina da wani tambaya ne, na ga ana magana ne akan sa littafi da aka yi na al-Musannaf na Ibn Abi Shayba.
Abi Shayba, na'am, na'am.
Shi ne nake tambaya. Duk ba ka'ida ba ne ba a ce sai malami ya kawo wasu ka'idoji kafin a karanta wannan littafin.
Haka.
Amma ni tambaya na a nan shine kaman ijaza haka, malam yana da wani ijaza da wasu malamai suka bashi?
Eh, ina da ijaza ƙwarai da gaske na karatu, amma bani da ijazan karantar da wannan littafin.
To kaga inda za a bi, ina gani hangen da wasu malamai suke yi shine rashin ijazan nan na karanta wannan littafin ko kuma wasu littattafan hadisai, ina gani shine suke ba da shawara akan bai kamata malam ya sa wannan a majalisi ba.
Na'am.
Kuma wannan duk ba komi ba ne. Kuma ba abin da ya kamata a dinga daga jijiya ba ne a kansa har malamai su dinga sa baki.
Na'am.
Ni dai shawara na a nan shine abai komi a sannu, kuma komi insha Allahu zai zo ya wuce cikin lokaci kankani.
Na'am.
Kuma da malam shine yanko ko habaice habaice duk zai bata lokaci ne.
Na'am.
Bai kamata malam ya dinga biyo ma wasu habaice habaice ba.
Na'am.
Da ake yi.
Na'am.
A karantar da al'umma ya fi alkhairi sama da ɓata lokaci ana wasu habaici.
Haka.
Ni shine shawara na ga malam gaskiya.
To, Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar yadda ka tambaya cewa akwai ijaza na karantar da littafin daga farko har ƙarshe, ba ni da wata ijaza da malami na ya bani daga jami'a na karantar da littafin daga na yi karatun littafin a gabansa daga farko har ƙarshe. Amma na yi karatun littafin a gaban malami daga mujalladi 1 na 1 har zuwa na 3. Sannan kuma zuwa ƙarshe wannan kuma na karanta shi ban karanta ba, wannan bana so ya shiga babin alfahari. Allah ya san wannan. A nan zan tsaya. Wannan kenan. So, sannan shawarinka na ƙarshe muke so mu ji menene abin da kai kake gani dama dangane da ci gaba da karatun littafin da maganganun da ake akan cewa kaf ƙasan nan ba wanda zai iya karanta da littafin, dan dama sanadin abin da ya sa muka saka kenan.
Akwai malamai mana, ba za a ce kaf ƙasa ba, wanda ya faɗa haka shi ma ya san ya yi kuskure.
Na'am.
Amma akwai malamai da dama da za su karantar da wa'annan littattafan. Ai littattafai ne daga ina an riga an buga su, ba wanda zai ce an taske shi ga wasu ba a bar shi ga wasu ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Littafi ne da in aka riga duk wani littafi da aka riga aka buga shi, an buga shi ne ga al'umma, kowa yana da daman da zai je, amma kowa kuma na da daman da zai fahimci abin da ake karantarwa a ciki. Akwai wanda shi ilimin shi iya ya tsaya akan ruwaya ne, akwai wanda kuma diraya ne.
Diraya ne nashi, haka ne.
To kuma kaga duk wanda zai karantar akwai kowa abin da zai nuna ma
zai fi abin nan ɗinsa, ko wani ma zai istinbatul ahkam ne da abin nan haka. Istinbatul ahkam zai cire wani. To la ba insha Allah ta'ala. Mu dama abin da muka faɗa Ba fa makanikanci ne wa hadisan za mu yi ba. A za mu ɗauke su ne mu yi wa'azi da su a matsayin karantarwa. Duk wani abin da za mu faɗa na inganci ko wani abu, ba mu ne da mu yi aikin ba, malamai sun yi takiki da takharijin sa. Kawai shi za mu karanta he mu wuce da ɗalibai.
Na'am, to Allah ya taimaka.
Yawa, shine dama bayanin. Allah ya sa mu dace. Yawa, sanallahu ilaikum. Yawa, ga wani. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta barka da warhaka.
Yawa, barka Ustaz, muna sauraron ka. Daga ina kake kira?
Abdulbari Ibrahim daga Sokoto, amma mazauni Neja.
Na Malam Abdulbari daga Sokoto, mazaunin Neja. Na, to kana da wani shawari ko ƙarin bayani?
Eh, da ta muna da roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara istiqama da ikhlasi.
Na'am.
Game da wannan tafiyar ko muna ƙara ƙarfafa ga insha Allahu kana kan daidai.
To Allah maɗaukakin sarki ya sa muna kan daidai ɗin, Allah ya raba mu da zamiya, inda muke da kurakurai Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin amin da ta amin amin, Allah shi ƙara ƙarfafa ka akan gaskiya.
Amin amin amin, Allah ya sa mu dace.
Da jajircewa.
Amin amin amin, insha Allah ta'ala
Allah ba da istiqama da ikhlasi.
Amin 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 amin. Yawa. Ahsanallahu
Datta a ci gaba. Datta magajin datta.
Ah, bala ittaqillah, akwai magadan da yawa, akwai yayun mu suna nan.
A masani to amma ai.
Yawa. Eh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ina ga network ɗin san ne bai da kyau. Bari mu ɗauki wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am. Wa ke tare da mu?
Kana magana da Huzaifa Husaini daga Tilla, jihar Taraba.
Daga Oke, daga Taraba. Malam Husaini daga Taraba. Na'am, muna sauraron ka.
Huzaifa.
Malam Huzaifa, na'am.
Na ce ni tambaya ne dama da ke da shi guda ɗaya.
To, bismillah, muna jin ka.
Shin wannan littafi na Al-Musannaf, Malam Dr. Idris ya karantar da shi a tsawon rayuwarsa a majalis?
A'a, bai karantar da shi ba.
To me yasa malam shi kuma ya ɗauko littafin ne da waya ta yanzu a wannan?
Saboda ba na zo ne in karantar da duk abin da Dr. Idris ya karantar ba. Shi ma ba ya karantar da duk abin da malamansa suka karantar ba ne. Hasali ma, ai in ya zamo haka ana takalidanci, ya zamo ba ma karantarwa musulunci ba kenan dai.
Na'am.
Duk yanzu sai abin da ya karantar ne zan ɗauko zuwan karantar. Shi ma ashe da akwai littattafan da ba zai karantar ba kenan.
Okay.
Wannan ai ba ka'idan ilimi ba ne, malam. Abin da yake tabbatacce shine, a'a, littafin alhamdulillah littafin ahlus sunna ne, kuma ba wani barna ba ne a cikin sa, shikenan za a karantar da shi. In mutum ya ce ba za a karantar ba, shine muke cewa ya kawo dalilin daga Qur'ani ko daga hadisi wa ya ce ba za a karantar ba, ko cikin wani magabata na ƙwarai ya kawo mana dalilai tabbatattu da suka ce ba za a karantar da shi ba saboda dalili kaza da kaza. Kaji kenan.
Kenan ba na ce ba?
Na'am.
To kenan malam, a fahimtan ka menene yasa waɗannan manyan maluma suke hani da karantar da wannan littafi?
Eh, to sai sun fito sun faɗa, saboda wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Wasu daga cikin su suna ganin kaman da aka ɗauko littafin da yake da yawa daga cikin littattafan ba a masa aiki ba akan hadisan ciki, a rubuta maka cewa a matsayinka na ɗalibi a rubuta maka wannan da ifi ne, wannan sahihi ne, wannan maqtu'i ne, wannan munkari ne, wannan marfu'i ne, kaman wasu bugu tsofaffi babu a jikin wannan littafin. To amma daga baya akwai malamai da suka zo sun yi tahqiqi, sun yi takhariji, duk an gama aiki jikin kowane hadisi. In sahihi ne an tabbatar da shi, in da'ifi ne an tabbatar, in maqtu'i ne an tabbatar. Ka gane? To ni idan ka bani zan ce to da yiwuwar hala su suna tunani ne akan cewa ko da nace zan karantar, zan zo ne in ɗauke shi in masa makanikanci, kuma su ba su san malamai na waɗanda suka karantar da ni ba. To dan baka san malaman da suka karantar da ni ba baya gwada cewa fa ban yi karatu ba. Dan kuma ban je Jami'atul Islamiyya ba kamar yadda na faɗa baya gwada cewa dole sai na je Jami'atul Islamiyya kafin karanci hadisi.
Saboda Imamul Bukhari shi ma bature ne, Imamu Tirmidhi bature ne, ba dan Madina ba ne.
Na'am.
Yawa, su ne dalilan da na kawo. So wannan, to sai na faɗa cewa ni ba makanikanci zan yi wa hadisi wa wannan littafin ba, littafin ne ya ɓuya aka mai da shi ana ado da shi. Sai na ɗauko shi in karanta shi a matsayin wa'azi, tunda duk aikin malamai sun gama, ni kawai zan karanta abin da malamai suka yi ne.
Na'am, na fahimta.
Yanzu ka fahimci abin? To yana ganin yana cikin dalilan da yasa wasu malamai kawai suka yi shiru akan abin, dan sun ga babu wani illa, wasu kuma ban san dalilin da yasa har yanzu suke maganganun su ba. Akwai wayanda kuma su kungiyanci ne, wannan ba ta su nake yi ba.
Na fahimta.
Yawa, ka gane maganan ai.
Na gane, Allah ya saka alkhairi.
Yawa, to shine bayanin Malam Huzaifa.
Allah ya jagora.
Amin, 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 amin. Allah ya sa mu wange lafiya.
Amin, amin da sabi.
Yawa. Na'am. To Allah madaukakin sarki ya mana jagaba. Ina ga lokaci fa kusan yayi, amma dai bari mu ɗaga, ga wani ya shigo. Bari mu ɗauke shi. Okay, a'a. Ya kiran nashi ya yanke. Na'am. Yawa, gashi ya dawo. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, wa alaikum assalam malam, muna sauraron ka. Assalamu alaikum. To, ina ga malam network ɗin fa sai a hankali. Bari mu ɗaga wani to. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa ke tare da mu?
Shekana, sunana Abbas.
Na'am, okay, ah, Malam Abbas, ina gajiya. Na'am.
Ya Shek.
Na'am, muna sauraron ka, Malam Abbas.
Na'am, ya aka ji da jama'a kuma?
To, alhamdulillah.
Na saurari program.
Mu ai muna ta fatan waɗanda suke inkarin ne nake so su zo dan su yi bayani duniya ta fahimta.
A ina saurara, na ji, na jira, na jira, na gaban gansu ba sun buya.
To kuma shiru har awa ɗaya. Yawa.
To kaga sai mu shigo mu ba da ƙarfin gwiwa kawai tunda su sun buya.
To ba laifi, muna sauraron ka to.
Yawa. A batun karantar da wannan littafi na al-musannaf na Ibn Abi Shayba.
Na Ibn Abi Shayba, na'am.
Yawa, babu gudu babu kuma abinda ya dan bata mu da ban ji daɗi shine na ji wani yana tsokaci cewa yana daga cikin ka'ida shine wai a duba shin su wannan ake karantar da su din sun cancanci a karantar da su.
Na'am.
To kaga irin wannan hukunci da ake yankewa, kaga ba magana ba ne ta ilimi, kuma na farko bai san mustawan karatun wanda ake karantar da su din ba.
Wanda ake karantar da su ba. Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Bai san su waye a gaban ba, ba bibiyan majalisin yake yi ba. Kawai yana zaune ne yana shan shayi shi yana faɗan abin da ya ga dama.
Gaskiya ne.
To hadisi a yau in aka ɗauki hadisi ko da aka karantar da mu, ko da hadisin addu'an kwanciya bacci shine misali.
Na'am.
Aka karantar da mutum ya ɗauka ya ɗabbaka ya zama sanadiyan shiryen shi da shigan shi aljanna, mu kulli ya biya kuɗin sabulu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai mu ce alhamdulillah. Dama me ake nema shine ka karanta abun, ka koyi abun, ka karanta, ka ɗabbaka, ka yi aiki da shi.
Na'am.
Ya zama na zaka iya ɗabbakawa, ka yi aiki, ka samu lada, ya zama sanadiyan shiryan ka ko sanadiyan shiryan tafiyan ka aljanna. Mu shine wannan shine manufan mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, kamar yadda kake magana ba ka zo ba ne kai makanikanci ma hadisan.
Sosai.
Ka ɗauko hadisi kai ta bayani, a'a ya zo an ruwaya daga wani an wani an wani, wani lokaci har ka je ka makale ka gama karatun kan ba a fahimta ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, akwai wani wannan saurare shi jiya, yana daga cikin wanda yake ta ta'aliki, wai yana ƙoƙarin sai yayi gyara, yana ta lissafo kurakuran, wai kurakuran da aka yi a littafin. Daga baya kuma a cikin comment section sai na ga wani shi ma ya mishi gyara. A cikin comment section din kuma shi ma wani mishi gyara, ya mishi nagari akan abubuwan da yake faɗa.
Gaskiya ne. To wannan shine likulli jawadin kabuwa kenan, wa likulli saifin nabwa.
To shine.
Eh.
To daga cikin wani wannan shi ma wanda yake ƙoƙarin maka wai zai maka tsirara a cikin abun, hatta rubuta sunan littafin kuma ya je ya kuskure.
To kaga shi ma matsala ta biyu.
To ya je yana rubuta al-Musnad na Ibn Abi Shayba.
Allah ya kyauta.
Ya yi ƙoƙari kuma ya goge. To kaga wannan kuskure ne idan ka ce za ka yi faɗa na farko Allah zuciya yake dubawa.
Na'am.
Idan kana idan Allah ne wannan abu ba kayi ba ne dan alfahari dan a ce kai kaɗai ne malami a Najeriya, kai ne dan Allah dan ka karanta da al'umma, ka tsamo al'umma.
Na'am.
Daga cikin hadisan da suka kasance almahajura wannan aka kaurace musu ba amfani da su, ka dawo ma mutane su suka ɗabbaka suka yi ake shi, in wannan shine manufanka Allah zai taimake ka akan su.
Sosai haka ne.
Yawa, akasin haka kuma wannan wani abu ne daban. Amma in dai wannan shine manufanka, to duk wanda ya ƙoƙarin ganin bayan ka wallahi Allah ba zai ba shi nasara ba.
Sosai sosai haka ne, haka ne insha Allah.
Magana ta ƙarshe malam.
Na'am.
Wayannan na tabbata in dai kai in mutum ɗalibin majalisi ne, majalisin Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, Allah ji kansa.
Na'am.
Aka zo ana magana akan ƙungiya da kungiyanci, wannan topic din ko daga bacci muka tashi mun san za mu yi jawabi, za mu yi bayani akan ta.
Haka.
Ba komai ba ne wallahi, kyashi ne. Yau idan da a ce maka a wancan ɓangaren kake, da kana daga cikin na gaba gaba.
Haka.
Za su ɗauke ka a malami, jagora, abin abishi.
Haka ne.
Amma tun da baka wannan tafarki din, baka ƙungiya da kungiyancin, to shikenan ba za a taru a ga bayanka.
Gaskiya ne.
Dun ni ba ni ganin kamar akwai wani matashin malami a Najeriya yanzu wannan aka mishi ruddugu ko tari yayi tari. Ana nan ana riƙe da paper da biro.
To Allah ya kyauta. Ai kuwa aiki ya same su malam dai haka ne.
A'a, aiki ya same su.
Sosai kuwa, don wannan ba zai sa mu fasa abin da muka yi niyya ba. Duk abin da muka yi niyya yi.
Da paper.
Na'am.
A ce za a cire kurakure daga cikin manyan malaman har zuwa ƙananan. Mutum ya yi magana na minti 30 ba a cire kurakure cikin paper ba, babu shi.
Gaskiya ne.
So amma wannan ba shi ba ne manufan. Manufan shine malam ina ƙarfafa maka gwiwa.
Na'am.
Ka doge akan abin da kake yi. Al-musannaf babu gudu babu ja da baya. Ji nake kamar na jawo asubahi ta zo.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu yi dan Allah malam. Allah ya sa mu yi dan Allah.
Wannan shine.
Allah kare bar mu da iyawanmu, Allah ya raba mu da zamiya. Allah ya raba mu da zamiya.
Amin, amin,
Allah ya raba mu da zamiya. Allah ya raba mu da zamiya. Allah ya sa mu dace. Yawa, lokaci ya ja sosai. Na ga wani yana ta cewa wai sun zo suna kira a comment section, yana faɗa akan cewa wai suna kira ba mu ba a ɗauka ba. To inda har kiran kake so, mutanen da suke kira suna da yawa, amma ina roƙonka da Allah ka sa namban wayanka. Ni zan danna in kira ka. Ni zan danna in kira ka. Ka sa namban wayanka. Zan danna in kira ka dan kai magana abin da kake so ka faɗa ka faɗa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum assalam. Muna sauraron ka malam, daga ina?
Jama'a, suna Bayar Abdullahi daga Kaduna.
Na'am, Malam Tahir Abdullahi daga Kaduna. Muna sauraron ka, na'am.
Na'am, malam, muna maka fatan alkhairi tare da fatan Allah ya karɓi ibadu.
Na'am. Amin. Allah ya karɓi ibadu Na'am.
Na'am. Amin ya Allah. Malam, abin da nake so in faɗa ba?
Na'am, muna sauraron ka.
Yawa, malam, akwai wani bidiyo na gani lokacin da ka je sai ya rasu.
Na'am.
Naga kayi.
Na'am.
Eh, akan cewa duk Najeriya malamin kaɗai ne shine dakta. Kuma yanzu ya rasu, saboda haka duk Najeriya baka da malami.
A'a, wannan maganan ɗan dakata. Abin da nake magana a kansa, muna tattaunawa akan maganan al-musannaf ne. Wannan maganan an riga an yi ta ya wuce tun baya, na yi bayani akan dalilan wannan magana da kuma dalilin da ya sa na faɗi wannan magana. Akwai wani bawan Allah ne da muka yi rikici da shi, ya fito ya zazzage ni ta TikTok. Sako na isar masa a wannan lokacin a daidai wannan gaban. Kuma a lokacin malamai mutum biyu sun kira ni sun mun nasiha akan wannan abin. Na fito na yi bayani a cikin karatu, wannan magana ya riga ya wuce.
Muna magana kan al-musannaf ne wannan.
Eh, ai ina zuwa akan shi din ma dama dai nan na faro daga wancan din ne saboda in zo kan nan din.
Yawwa, to wannan maganan ta riga ta ƙare. Annan ta ƙare. Ka duba lokacin maganan da nake yi a lokacin, akwai wanda muka yi rigima da shi a wancan lokacin, wani malami ne. Kuma alhamdulillah an daidaita daga baya. An yi adiresin ɗinsa akan kuskurensa, an gaya mun kuskure na, muka yafi juna da ni da shi, magana ya ƙare.
To shi kenan, masha Allah, na fahimta.
Magana al-musannaf.
Na malam, sai abin da ya shafi al-musannaf, duk da na ga mutane tun ɗazu ina ta sauraron masu kira. Na ga mutane suna ta magana kan cewa ana fassara Qur'ani an yi shiru, shi kuma wannan akan wannan an yi ta cece kuce, har ya kai ga akwai masu cewa misali su ma yan bidiya ba sa son karanta Jawahirul Ma'ani, sannan shi ma wannan mu ma Ahlus Sunna muna ta abin na kai akai.
Na'am.
Eh, na malam, abin da ya sa ma har na ce ina son yi magana shine, malam, tun da na ga misali malamai suna ta abin nan magana akai. Yawwa, to tabbas abin da suka hango, maybe tunda yawanci za ga masu wannan kurarin da cika bakin da cece kuce, duk za ka samu dai yan kalan mu ne ɗalibai, a yanzu ne ake fara karatun, a yanzu ne ake ta surutu da sauransu malam. A irin wannan abin da ya fi kamata wa mu yanzu ire-iren mu shine mu ja baki mu yi shiru. Mu ja baki mu yi shiru idan malamai suna tattauna abubuwa. To ni a gani na shine mu yanzu abin da ya kamata shine mu yi shiru, mu ƙyale malamai da malamai. Amma in ya kasance wai za mu kama caccakan malaman da mu mun san a ɓangaren ilimi sun dama mu, sun shanye mu, kuma kawai dan akwai bambancin cin abin nan sai mu kama cewa kaza kaza kaza, to ina ganin wannan abin ba daidai ba ne. Akwai lokacin da abin nan Sayyidina Abdullahi bin Umar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo fa yana yin tambaya, yana tambaya akan, in ban manta ba, bishiya ce. Wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtussat min fawq al-ard ma laha min qarar. Ganin sai yake tambaya wannan wace irin bishiya ce. Sai shi ya san amsan amma sai yi shiru, saboda a tunanin shi nan din manya ne da sauransu, a tunanin shi a nan din bai kamata ya yi magana ba. To abin da dai nake son ce shine duk abin da mutum ba ka da ilimi a kai shi, to ya kamata a addini abin da ya koyar da mu shine mu yi shiru. Yanzu akan wannan littafin da irin wannan, wallahi zaka samu malam, yawanci masu yin maganganu da abubuwa ba su da ilimi a kai, kawai dai sun ji wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, su ma sai su kama.
To ai wani ko sunan littafin ma, kana ji aran ma, wani ina da yaƙini wani ko sunan littafin ma bai sani ba, wani sunan littafin ma bai taɓa ji ba sai da aka fara rigima, ma wai yanzu shi zai zo ya yi tsokaci.
Wannan haka yake malam. Yanzu haka ma na ji ana ta littafin al-musnaf menene, duka ana ta abin da littafin, wanda ma ya rubuta littafin ba su sani ba, tarihin shi ba sani ba, aƙidan shi duk ba a sani ba malam. Amma me kawai saboda an ga malamai suna ta abin nan sai a zo ana to
Sai a zo a shiga.
Malam, akan wannan ina son gaskiya musamman ɗalibai da ke fara karatu yanzu su ji tsoron Allah da abin da ba su da ilimi a kai. Idan malamai suna magana su yi shiru. A lokacin da malamai suke tattaunawa, kai a matsayin ka na ɗalibin ilimi ka tsaya ka saurari wannan, ka saurari wannan, a lokacin ne kai kuma za ka iya samun fa'idoji uba. Amma ba wai malamai suna magana ba, kai ma kawai a matsayin ka na yanzu ɗan jariri ka kama sukan wannan malamin ba.
Na'am.
Ni dai a taƙaice wannan shine abin da zan
To Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Allah ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. Allah kuma ya ɗaura mu akan daidai aran ma. Allah ya sa mu dace. Bari mu ɗauki wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai malam, ya gajiya?
Yawa mala, alhamdulillah. Ya gida?
Kana tare da Abdurrahman Muhammad daga nan cikin garin Karofin Madaki.
Na'am, Malam Abdurrahman daga Karofin Madaki, muna sauraron ka. Na'am.
Yawwa malam, ni to ba wani shawaran da dan bayar anan, ya dai ma in ƙarfafa gwiwa. Sakamakon ni a yi a tunani na duk abin da ya kamata a ce ka yi shi ka yi a wajena. Na'am, don haka malam ina da mai tabbatar ma kuma ina ƙara ƙarfafa ma gwiwa cewa wannan karatun littafin ba fashi, sakamakon in dai har da a ce da a dakatar da karatun littafin nan, to dai zama kamar akwai wani sirri da yake cikin wannan littafin
wanda ake ɓoyewa. Haka yan biɗa da su ɗauka. Haka yan biɗa da su ɗauka tunda sun fara sukan
abu. Fama da yan ƙalaƙato da sauransu, za su yi tunanin cewa lalle za su daɗa zuga mutane cewa akwai wasu littattafan na hadisai da maganganun malaman da ba mu masu a fito da shi. Haka ya kamata a ce, bai kamata a ce ma an dakatar da wannan karatun littafin ba. Kuma yana ƙara ƙarfafa ma gwiwa cewa a daɗa fito da wasu littattafan ma.
Gaskiya ne.
Da mu malam, saboda muna fahimta sosai.
To alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu idan Allah.
Yan ƙungiya kamata a ce cewa.
Na'am. Okay, to. Na'am. To, kira ne.
Haka shi ya saka. Kai ya fahimtan ka kake kuma akan tafiya ta ahlus sunna.
Na'am.
Haka yan ƙungiya kamata su dakatar da duk wani kiran da suke akan kaya malam.
Gaskiya ne. To Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To Allah ya sa mu dace.
Allah ya taimaka, Allah ya ƙara takawa.
Amin, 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 amin. Ahsanallahu ilaikum. Yawwa, ahsanallahu ilaikum. Allah ya saka muku da alkhairi. Yawwa. Na'am. To Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Eh. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karamakallahu, ina ma fata alheri.
To malam, alhamdulillahi.
Sunana Sulaiman daga nan Azare.
To Malam Suleiman daga Azare. Muna sauraron ka. Na'am.
Wato malam, tambayan da nake da ɗan shi akan karatun da aka fara na shi wannan littafi Al-Musannaf.
Na'am.
Shine wato nakan kalla mutane irin wanda zaka ga wasu suna goyon bayan abun da kuma irin kowace magana suna faɗanta wajen ayi abun ko menene.
Na'am.
To yanzu malam shin yana sane da irin wasu wanda suna ta gefe su ta zage-zagen wasu abubuwan da watakila mun san malam da ya bai sa su ba gaskiya. Ta yadda nake tunani nake ma kyakkyawan zato.
Na'am. Wasu suke Na'am, muna jinka, muna jinka.
Na muna tare da malam.
Wasu suke zage-zage.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna sauraron ka malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka, muna jinka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, muna jinka. Assalamu alaikum. Ai, wancan wallahi ya fara magana mai muhimmanci ne sosai, kuma kaga sai abin ya sauke shi. Na. Na. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da wannan lokacin, fatan kana lafiya.
Yawwa, barka dai, ya gajiya?
Alhamdulillah, ya jama'a.
To alhamdulillah, sai godiya wa Allah.
Insha
Yawwa, muna sauraron ka.
Na bibiyi program da kake yi.
Na'am.
Na'am, shawarwari na ni da ɗaya zuwa biyu.
To bismillah.
Na'am. Abu na farko shine ina so yanzu ka gane cewar kada wai surutun masu surutu ya sa ka yi rauni a gurin yin abin da kai niyya za ka yi.
Na'am.
Sannan ma damar ka san cewar za ka iya ɗin, ko da 70 kai ko da 60% ne a ce abin da za a iya samu daga gare ka cikin a wannan lissafin za a ƙaru.
Na'am.
Su kuma shawaran da nake ba su, a maimakon su dinga ce maka ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, su yi haƙuri su ci gaba da bibiya inda ka yi kuskure a ciki.
Su gyara. Ni ma abin da na faɗa kenan.
Su gyara.
Zuciyarka ya zamto cewa a buɗe take, za ka karɓi gyara.
Sosai. Wallahi za mu karɓa. Za mu karɓa. Ai saboda haka ma yau muka buɗe wayan akan cewa idan akwai wanda yake da wani gyara ya bugu ya zo ya yi. In kuma hakan bai yiwu ba, duk lokacin da muke karatun mutum ya ji wani kuskure ya je ya gyara.
Na'am, gaskiya ne.
Eh.
Na'am, sannan sai abu na ƙarshe shine nasiha ce kawai zan yi maka a wannan.
Na'am. Na'am.
Kasancewa gashi yanda suka ɗauka akan ba su so ka yi.
Na'am.
So ina roƙonka da kada ka yadda ka zubar da ladanka bisa ga wani dalili ko ka ɓata aikinka. Ka duk sa ka yi aikin da ka yi karatu ka wannan karantarwan ba da niyyar kana yi akan ma an ga ba za ka iya ba, don haka nan ma bari ka yi ka huce wani haushi a ranka akan wani abu ba.
Haka ne.
Saboda me? Yana iya ɓata maka aiki. Illa dai kawai mu addu'an da za mu yi maka shine Allah ya baka ikon karantar da shi dai.
Haka ne. Amin.
Ikon gyara maka, kai kuma ka karɓi gyaran.
Insha Allahu ta'ala in sun gyara za mu karɓa.
Na'am, wannan shine shawara, saboda abin da ke ban mamaki, domin abin da ke ban mamaki ni gaskiya da su da suke inkarin a karanta. So in aka ce wai ba wani wanda zai zo a cikin matasan malamai ya fara karanta da wannan littafin, nan da shekara 25 zai zama tarihi ko 20. Zai zama cewa kawai kwalliya ake yi da wannan littafin, amma babu wanda ya san me yake a ciki.
Sosai.
Don haka nan ina maka fatan alkhairi, ina addu'an Allah ya taimake ka kuma Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin.
Na gode sosai.
Ahsanallahu ilaikum. Mun gode malam da shawari, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To, lokaci ya ja sosai, ga ina ga kaman to mutanen ne kiraye-kirayen ne malam yayi yawa. Allah ya datar da mu. Ga wani ya shigo, bari mu na. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Akar makalla, barka.
Barka dai malam, ya gajiya?
Alhamdulillah.
To barka, sannu sannu.
Kana magana da Sufyan daga Zamfara.
Malam Sufiyanu daga Zamfara. Muna sauraron ka Malam Sufiyan, kana da wani ƙarin bayani ko tambaya?
Eh, ina da tambaya.
Na'am. Yi tambayanka, na'am.
Game ga al-musannaf.
Na'am, dangane da al-musannaf, na'am.
Ɗaliban da aka karanta ma shi, matsayin su ya kai a karanta musu koko dai?
Eh, shi ai karatu maganan cewa ɗalibai sun kai matsayinsu ko ba su kai ba, wannan ba shine abin tambaya ba. Shine saboda ai kaga baka san mustawan ɗaliban ba. Amma dai sun yi sunani, an yi sunan Tirmizi da su, an yi Abi Dawud, sunan Abu Dawud da su, ana kuma kan yi, kuma sannan an zo an sa musu al-musannaf. So an kammala littattafai da yawa tare da su. Ɗalibai ne wanda akwai ɗaliban ilimi a ciki, akwai kuma wayanda suke 'yan sauraro ne duka gaba ɗaya. Yawa, shine.
Na gode.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. Sannan a baya lokacin da aka zo a ɗauki littafin aƙida a karanta, daga cikin mutane akwai wanda suke cewa mutane ba su iya tsarki ba, an zo ana koya musu kaza, ana ɗauko kaza, ana ɗauko kaza, ana yi. To shi al-musannaf tun daga tsarkin ya fara, tun daga kitabu taharat ya fara. An zo za a karanta kuma an ce ba haka ba. To kaga wannan magana ce wacce take da buƙatan gaskiya. Kar mu zamo muna yin magana muna warware kanmu. Eh, kar ya zama muna yin magana muna warware kanmu ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya sa mu wanye lafiya. Insha Allahu ta'ala lokaci ya ja, mun samu ina ga awa 1 har da minti kusan 36. Wannan akwai wayanda na ce wanda yake cewa ba ɗauki kiransa ba ya sa namba, to ga dai wani na ga ya sa namba. Bari in kira, Allah ya sa shi ɗin ne, shine kiran ƙarshe da zan yi insha Allahu ta'ala. Bari mu ga.
Kira shi ko ta wannan ta WhatsApp. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya sheka, barka da dare, an yi lafiya?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah.
Ya karatu?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na ga ana ta program akan littafi na Al-Musannaf.
Al-Musannaf, ƙwarai da gaske, na'am.
To na yi tunanin mutanen za su kira, to shine na ga har yanzu dai shiru dai.
To har yanzu shiru.
Babu dai wanda har yanzu shiru.
Shi yasa To.
Har yanzu shiru. In ce to wayan nan dai gaskiya ba za su kira, bari na kira kawai na yi jawabi na godiya da ƙarfin gwiwa da komai, dakta.
To kai ne kiran ƙarshe insha Allah ta'ala. Na'am.
Allah ya jagoranci dakta. Allah ya jagoranci.
Amin.
Allah ya taimaka, Allah ya shige ma gaba.
Amin.
Allah ya shige ma gaba.
Amin.
Duk wasu makiyanka, duk wasu makiyanka in masu shiruwa ne Allah ya shirye su.
Amin.
In ba masu shiruwa ba ne kuma Allah ya wannan ɗinsu. Allah ya kashe su, tunda ai ba su da amfani.
A'a, ba Allah ya kashe su ba, Allah ya shirye su. Ahalus sunna ne ƴan uwanmu ba, ustaz. Ah, wallahi addu'ar naka ai ta yi tsauri ai malam. Allah dai ya shirye su din, duk mu tafi aljanna.
Allah ya shirye su.
Eh, inda mu ma muka musu laifi Allah ya yafe mana gaba ɗaya, duk Allah ya kai mu aljanna.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Shi ne, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Masha Allah, amin amin.
Yawa.
Masha Allah, ya
Yawa. Khairan insha Allah. Khairan insha Allah. Na'am. To gaskiya kasancewan lokaci ya ja, mun samu kusan yanzu awa 1 kenan da awa 1 da rabi. To, eh ka abin nan ne sai wani ma ya sake tunkuɗowa. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, to muna sauraron ka malam.
Yawwa. Malam.
Na'am.
Hello?
Hello, muna jin ka, muna jin ka. Muna jin ka.
Yawwa. Malam, barka da dare.
Yawwa, barka dai.
Yawwa.
To, kana da wani ƙarin bayani?
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, kana da ƙarin bayani ko tambaya?
Yawwa, yawwa malam, ina da wani ƙarin bayani.
To, bismillah, muna jin ka.
Yawwa, to ai na ga kamar live din ma kuma gashi muryar ka dai nake ji, amma ba wanda nake abun nan ba ne.
Okay.
Malam Jamil ne?
Eh, shine.
Yawwa, to masha Allah.
Na'am.
Ina da ƙarin bayani.
To, bismillah, muna sauraron ka.
Yawwa. Kuma kamar shawara.
Na'am. Assalamu alaikum.
Yawwa, na ce da Allah duk wanda zai zo ya shigo. Network ɗin nan ba kyau.
Network ɗin ne bai da kyau sosai, amma ka ci gaba da magana, muna jin ka, muna jin ka, ka ci gaba da magana. Na'am. Assalam. Eh, network ɗin ne. Eh, bari mu duba. Na'am. Kiraye-kirayen ne yayi yawa. Network ɗin kuma ba shi da ƙarfi sosai. Yawa, bari mu duba wannan. Na'am. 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 To bari mu ɗauki wannan dai. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da dare.
Yawwa, barka dai Ustaz, muna sauraron ka.
Ina tare da Malam Jamil ne?
Eh.
Na ce yana da ɗan tsokaci game da abin da
To bismillah. Bismillah malam, muna sauraron ka.
In ce malam, wani ɗan tsokaci ne game da abin da aka tattauna, duba da irin shawarwari da ɗan uwa ɗaliban ilimi suka dinga bayarwa.
Na'am.
To ni tsokaci na ya shafi wannan ɓangaren ne.
To bismillah. Bismillah, muna jin ka.
Kamar yadda muka sani, kowace irin tarin jama'a suna da irin yaren da suke magana da shi.
Haka.
Kuma akwai irin shawaran da suka sani tsakaninsu wanda ba su ba bai kai ya ba da shawara a kowane irin ɓangare da ka sani a rayuwa.
Haka.
To haka su ma ɗaliban ilimi suke da irin wannan zumunci da kuma wato sanin wato mushkilan da ke tsakaninsu.
Haka.
To duba da irin yadda ɗaliban ilimi suka yi wato kiraye-kiraye da shawarwari mabambanta, to na ce shak ai ya kamata da ana ganin shak bai kamata a duba wani daga cikin shawarwari da ɗaliban ilimi suka dinga bayarwa ba, duba da wannan zumunci ne da ke tsakani.
Na'am.
Kaman irin abin da ya dace daga gun da ya dace, ina ake, ina za a je. To kana ganin bai dace a ɗauki wannan shawari nasu ba, duba da kaman littafin da aka gabatar kuma suka ba shawara a ɓangaren da ya kamata a ci gaba da ɓangaren kafin a shiga wani littafi, tun da dama akwai ɓangaren da ake karantawa abin da ya shafi ɓangaren hadisi. To me dai hana ma a duba shawararsu, sai ya zamo a tsaya in an gabatar da shi ma wancan, sai a ɗauko abin da ya shafe shi kuma abin da ya dace daidai da irin mutanen da suke gaban shi malam.
Na'am.
Kana ga shawaran bai kamata a duba ba, duba da kuma in ka lura ga irin duk dama shi duk ɗalibin ilimi bai fi ƙarfin kusakurai da sauransu ba.
Na'am. Haka.
To amma kuma kana ga babu bukatuwan duba irin shawarwari da ya kamata da suka bayar a duba saboda shawari
To ba zan ce ba zan ce ba shek babu bukatan duba shawarwarinsu ba. Tunda in mutum ya baka shawari dama ai da ka tantance. Sai dai kowane mai da'awa a matsayinsa na ɗalibi idan ya dawo zai kafa da'awa a yankinsa, kowa da manufar da'awarsa. Kowa yana da manufa, har ma idan mutum yana da'awa bai da focus, to kaga ai bai ma san ma me yake yi ba. Abin da ya sa a wasu lokuta na ke kau da kai akan irin wannan, yana cikin manufa na da'awa na shine mai da mutane zuwa ga tsofaffin littattafan nan waɗanda suke na magabata, a koma kansu ɗaliban ilimi su san su. Wannan yana cikin dalilin da ya sa na ɗauko Khalqu Af'alil Ibad na sa na Imam Bukhari wanda muke karantawa, wanda ya zamo sabo wa ɗalibai a garin na a lokacin. Ko lokacin da na fara ba irin maganganu da wasu malamai ba su yi a garin nan ba akan cewa ai ba shi ya kamata a koyar wa ɗalibai ba, amma ban kula su ba. Yawa, to kuma daga nan muka zo maganan al-musannaf. Maganan al-musannaf, ni kamar yadda na faɗa, ba na ɗauko al-musannaf in yi karatu da shi a matsayin masa makanikanci na hadisi ba ne. Iyaka kawai za mu karanta wasu da farko, manufa dama na farko akan lamarin karatu ɗin. Za mu sa ɗalibai ne su yi photocopy akan wasu mawdu'at mu karanta wanda zai amfane mu, mu canka kama mujalladi na 1 ko na 8 zuwa na 12 mu karanta wasu abubuwa, shikenan. Ya zamo dai littafin.
Ina ganin kamar littafin kamar yadda aka ɗauko kuma ba wannan mudu ba abin da aka yi afuwan shakka kace kamar na
Na'am. Ina gaya maka da ka ɗan yi haƙuri ai na ƙarasa ne za ka fi he ka yi sharhin naka. To da manufa ta kenan akan abun. So bayan daga baya lokacin da zo da waje ya hargitse ɗin nan, to sai na fahimci to ai akwai damuwa. Dole da bukatan kawai a maida kwakwalen mutane kan littafin nan ya koma. Ba dan komai ba, saboda sai nake ga yadda abun ya yi posting, akwai ikhlasin shi malamin kansa mai littafin. Kowa da yadda yake hangen al'amura, saboda madarikul uqul namu ta tafawat a tsakani. Ko a gefe guda kuma wata barna ta sake shigowa ta ƴan ƙalaƙato, su suna ganin ma wani kulumboto ne a ciki sabo tukunna wanda ahlus sunna suke ɓoyewa. To kaga duk wayannan abubuwa ne abun lura wanda ya kamata a duba su ƙwarai da gaske.
Haka ne shak. To amma shak, kana ganin yanzu akwai littattafai mabambanta masu yawa da abin da ya shafi kuma masu girma, kana ganin rashin Boston ɗinsu yana nuna rashin kaman ikhlasin magabata ɗin kenan da su suka yi, ba su yi ikhlasi kamar na shi Malam Ibn Abi Shaiba ba kake nufi kenan?
To kaman wanne kenan wanda ya daidai da shekarun Ibn Abi Shaiba ɗin sannan kuma bai fita ba?
Eh to ai suna da yawa, amma sai dai kamar misali
Kaman tsaransa dai haka. Tunda kaga ai Muwadda yana gaba da shi kuma ya bayyana. In littafin da na abin nan Ibn Shihab Zuhuri ne, kaga ai shi mafqud dama ba a same shi ba, kusan ya ɓace a hannun mutane.
Eh to amma shakka ganin ai shi har yanzu ba wai ya ɓace ba ne shi ma, wannan ɗin ba ɓacewa yayi ba. Daidai wajen amawan mutane, wanda abin nufi shine su kansu idrakin abin in an ajiye a gaban su kaman ana wahala su ne, duba da ba su da hankalin da za su riski abin da ake karantawa. Amma kaman a wajen ɗaliban ilimi ni sai ga kaman ai ba a ce ya ɓace ba, tun da kullum yana hannunsu kuma suna bibiyarsa. Bayan nan kuma sai kuma maganar abin da ya shafi kaman a yanda na faɗa cewa zumunci shak, idan aka duba cewa za a yi akwai zumunci iya tsakanin ɗaliban ilimi. Wannan ina son shak ya dubi wannan da kyakkyawan basira, duba da yawan fishi da shak yake, amma wallahi da za a duba wannan da kyakkyawan basira, akwai shawarwari da ya kamata ana yi ne khalisal wajhillahi. Amma to shak, duba da cewa ko wasu suna gaba da wasu, ko wani abu ya faru da wasu abin da ya wuce ko makamanta haka dai, to sai ga kamar shak yakan kau da kai akan wannan, sai ɗaura shawaran ko da
Akwai wani abu ai, akwai wani malami, ba na katse ka ba ustaz, wayannan shawarwari da kake faɗa da sauransu da wane ne, akwai wani malami a garin nan, dattijo ne, yana cikin manya-manyan malamai da muke kaddara su sosai. Ya faɗi wani magana, ba yanda za a yi mutum ya taso yana matsayin ƙani a wajenka, ba abin da kake masa a baya lokacin da yake yunkurin tafiya makaranta, ba abin da kai banda cin kafansa, bayan dawowansa kuma gwada masa kake a matsayin bai isa ba. Sannan kuma mutum ya zo ba shi da aiki, bayan ya gama cin zarafi na malaminka ya wuce, ka bar abin ya dawo, kuma yanzu abin ya dawo kanka. In ya zauna bai da maudu'in da ya wuce ka na zagin ka da cin mutuncinka da gwada cewa kai jahili ne kullum. Kuma yanzu ya ce wai yanzu akan wani abu na ra'ayinsa shi yana so shi akan abin da yake so ne zai daura ka. Ina da manufa na da'awata, ba wanda ya isa ya daura ni akan da'awansa, kamar yadda ni kuma ban isa daura wani akan da'awata ba. So wannan wani abu ne wanda yake na daban, in ba don ana kau da kai ba ma da wani maganan ake yi ba wannan ba. Yawa shine.
Amma yanzu shekara duba da haka ba wanda ya isa ya daura ka tun da shawarwari, amma kana ga to shawarwari suka bayar shi ma dai shak ba dai.
Ah, gyararraki duk gyaran da na ji, in na ji gyara, ainihin in mutum ya mun gyara ma ni ya taimaka ai usas. Wallahi duk wanda ya mun gyara wallahi ya taimake ni ne. Saboda wannan dai matsalan da ikon Allah an ka gyara mun ai na wuce ta, yanzu ni ne a gaba.
Gaskiya ne.
Shine ni ban taba ɗaukan wanda ya mun gyara a matsayin abokin gaba ba. Ni abin da nake ɗauka, in mutum ya mun gyara wallahi ya taimake ni. In na sani na manta ne kaga ka taimake ni, in ban sani ba ne yanzu ka kare ni, me a ciki?
To amma shakka kaman ban taba ganin responding ko kuma kawai ai gyara sai ga kaman an ɗauki wani abu daban kuma da adifa, sai ga kaman kana fishi. In na ce to me zai hana shi ya haƙuri dai ya duba irin wa'annan shawarwari din, ana nuna an ɗauka an yi responding misali.
Eh, ai kaman hanyar da mutum ya biyu ne, bayan da mutum ya fito ya zo ya yi magana ya ce kai jahili ne, kai wane na wane ne, ya gama kwarmatonsa, ya tabbatar da kaf ƙasar nan ba wanda zai iya tabbatar da ba wanda ma zai iya karanta abun. Da mu ɗaliban ilimin da malaman duka ya jahiltar da mu. Kuma wani malami ya tafi ya je ya gode masa akan haka, kuma ni in zo ni in kalle shi a matsayin mai kima. A wannan ai kowane ɗan adam, ni ma ɗan adam ne, sai a mun adalci malam.
Wannan gaskiya ne.
To gaskiya ne ai. Shine.
Akwai a maganganun ka shekara shi.
Na'am.
Wani lokaci maganganun ka kakan ɗaura su duba da kakan ɗaura su akan kana wani abun yana mizani ne mai kyau to shak, amma dai sai dai fishi da nake ga maka a yi haƙuri ana ɗan lura.
Sai ku yi haƙuri ai, ko da sahabban annabi akwai ashiddau alal kufari ruhama'u bainahum, Abubakar da Umar kaga halinsu ba iri ɗaya ba ne, akwai ɗabi'a na ɗan adam ai usas. Akwai ɗabi'a. Eh, ba damuwa insha Allah ta'ala. Yanzu abin da nake so dama mutanen da suke kira suna da yawa.
Menene saƙon naka guda ɗaya wanda kake gani ya kamata mu duba? Wani saƙo kake da shi? Shine abin da nake so in ji. Na.
Saƙona shine shak ya kamata ana yin haƙuri, ana ɗaukan cewa kyakkyawar shawara daga ɗaliban ilimi, bayan nan kuma ana ɗaukan, ana haƙuri, ana ɗaukan, ana respond, ana ɗaukan gyara, a nuna an karɓa. Kada ya zama in an yi gyaran sai ya zama kamar sai a mai da wanda suka yi gyaran, sai kaga su ma suna ganin kamar ana masa ganin ko abokan gaba ne haka, makamanta haka da shi.
Haka.
Nake faɗan shakka da dai responding din yana nuna cewa hakan ne, kamar ka ce kaza ina ala da ni ajizi ne, ba daidai ne ba, kaga to da wannan kyau daga wajen mai da'awa shaka ina ganin hakan da dai.
To, insha Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. In Allah ya da za mu duba wannan lokutan kuma insha Allahu ta'ala, inda muke da kurakurai in an gani sai a ɗaga mu insha Allah.
To shaka mun gode, mun gode sosai sosai.
Yawa, ahsanallahu ilaikum. Na.
Akwai nukat da yawa dai in an samu dama, to dai tunda an buɗe an ba da dama.
To ba damuwa, ba damuwa, insha Allah ta'ala, Allah ya sa mu dace. Khairan insha Allah. Na'am. To. Yawa, ina ga wannan bawan Allah yawa ya dawo. Na'am. Zai zamo na ƙarshe gaskiya. Na'am. Assalamu alaikum.
Salam. Malam, barka da.
Yawa malam, muna sauraron ka. Ɗazu kaman network ɗin ne ya sauke ka ko?
Wallahi ɗazu eh, sunana Kabiru, ina kiran ka daga nan Kurgui a Plateau State.
Okay, daga Kurgui, na'am. Muna sauraron ka, Malam Kabir.
So malam, gaskiya muna jin daɗin al'amuran da karantarwan da kake yi. Gaskiya muna bibiya sosai kuma muna jin daɗi, Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa
To ni abin da yake bani mamaki shine to kowa dai abin da ya ga masa kyau shi yake yi. Yauwa, kuma karantar wannan, ni abin da na yi tsammani da su sauran masu cece kuce shine idan suna bibiya kuma tsakani da Allah, in suka ga abin da bai dace ba, gyara shi ya kamata su yi.
Sai su yi gyara. Kuma ni na buɗe ƙofar gyaran fa. Mutum ko ma bai same ni ba, yayi daga mimbarinsa. Yayi daga mimbarinsa, wallahi za mu karɓa. Shine.
Gaskiya ne wannan.
Tunda hadisai maganan annabi ne, ba maganan wani ba ne ba. Na'am.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan. To shine dai shawarar da na kirawo in baya.
Gaskiya ne.
To da ƙarshe dai muna kira Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya jagora. Don gaskiya bayan rasuwan malam, gaskiya kai ne kuma mutum na biyu wanda ya zanto muna bibiya, muna jin daɗin karantarwansa sosai.
To Allah ya sa mu yi dan Allah, Allah ya sa mu yi dan Allah, Allah ya raba mu da zamiya.
Gaskiya.
Allah Allah madaukakin sarki ya shiga cikin lamarin.
Amin, amin ya Amin, amin, mun gode sosai.
Amin.
Allah ya
To gaskiya Malam Kabir, ina ga daga kanka za mu dakatar da kiran nan, kusan ana neman awa 2. Insha Allahu ta'ala, sai mun samu wata matsaya kuma insha Allah. A godiya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ba mu dama a wannan rana mai albarka. Sanadin da ya sa muka sa za mu yi kira ba don komi ba ne saboda mu ba da dama wa dukkanin waɗanda suke maganganu daga nesa, mutum ya fito ya zo ya faɗi maganarsa, saboda ba ma son daga baya ka zo kana kwarmatu, kana surutu, kana maganganu waɗanda suke ba haka suke ba. Mun ba da dama akan ka kira, shine ka zo ka kira, ka yi bayani. To amma dai wanda suka yi magana kan cewa in an saka za su kira ɗin, ban ga alaman ko mutum ɗaya ba kuma ba su kira ba. To labas, muna fata Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Kamar yadda na faɗa nake ƙara faɗa, ni ba makanikancin hadisi a cikin littafin Almusannaf zan yi ba. A'a, za mu karanta Almusannaf ne a matsayin wa'azi da littafin Almusannaf. Ko kuke magana an daina karantar da mutane tsarki, an daina kaza kaza. Mun ɗauko Almusannaf kitabu taharat ne, za mu koya wa mutane tsarki tun daga shiga bayan gida da su koya har zuwa inda kuma Allah ya so. To nan kuma an zo an ce ba za a karanta ba. Ban ga dalilin da zai sa ba za a karanta ba. Duk da ashabul inkar din wa tasihat ba su bayyana ba, ba su bayyana ba. To mun ba da dama iya daman da damu bayar. Ba na so daga baya mutum ya zo yana min wani maganganu wanda yake ba shi ba ne ba. Saboda gaskiya idan ka zo ka na fahimci Wata manufa ce a zuciyarka ta daban. To gaskiya duk abin da na gaya maka, kai ka saya da kuɗinka. Yawa, wannan shine. Da lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni. Abin da na faɗa shine, idan a cikin karatu, muna cikin karatu wanda ya tabbata, tunda littafin nan an yi tahqiqin sa, an yi takharijin sa, na yi kuskure, ba ma sai ka kira ni ba, ka tafi ka je ka yi raddin ka son ranka, in dai akan karatun ne, ban ce maka dan me. Abu na farko kenan. Idan na yi ba daidai ba, na yi kuskure, tafi ka je ka gyara daga mimbarinka, kunna kyamaranka, ka gyara daga mimbarinka, shikenan magana ya kare. Na ce a samu dama malamai a ƙasan nan su fito su karantar da littafin in suna buƙatar mu janye, amma ka kawai siddan mutum ba zai samu mu janye ba. Kazalika tambayan da nake faɗa, wanda na so da su wa'yancan sun shigo da zan musu wata tambaya: ta yaya aka yi Habibu ya fito ya ce kaf ƙasan nan babu wanda zai iya karantar da littafin nan? Tambaya ce, ku nema mun amsan wannan tambayan. Da kun zo zan muku wannan tambayan ne, amma ba ku shigo ba. Yaya aka yi Habibu ya fito a ƙasan nan yake magana akan cewa kaf ƙasan nan ba wanda ya isa ya karanta da littafin nan, ya mata karatu a ƙasan nan? Kazalika kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasan nan ya tafi ƙasan maganarsa, ƙasan batun da ya yi, ƙasan karatun da ya yi a kaina da kuma littafin Al-Musannaf, ya masa addu'a da Allah saka masa da alkhairi, ni kuma Allah sa saƙon ya kai mun in gyara. Kun ji magana? Shi ya fito ya ce kaf ƙasan nan ba wanda zai iya koyarwa. Babban malami ya tabbatar da haka. Kaga it means kenan malamin ya tabbatar da kai, malamin ma na da ran shugaba ne na majalisar malamai, ya tabbatar da cewa hakan ne. Kaga lokacin da ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, yana tabbatar da ba za a iya ba kenan, tunda ya riga ya rubutu. Ai wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Shin ya ji wancan maganan ko bai ji ba? Sai ya fito ya zo ya yi bayani. To ya aka yi bayan an tabbatar da kaf ƙasar nan ba wanda zai iya karantawa, ni kuma na yi na ɗauko na ce zan zo in karanta shi in yi wa'azi da littafin? Kun ce ba za a iya ba, malaman ku sun ce ba za a iya ba. To amma kuma na karanta, kuma kun zo kuna yin gyara. Dama idan abin da ba za a iya shi ba kuma baka karanta shi ba, kana iya gyara ne akai? To ai kuma kun iya. Albishirinku ƴan ƙungiya, kuma kun iya littafin. Tunda na karanta gashi ana cin gyara na, ashe kenan an iya. Kai, ba ma malamai a ƙasar nan ba, ɗaliban ƙungiya ma sun iya littafin, tunda gashi suna cin gyara. To dole ku yadda ko dai Habibu ya yi ƙarya, ko kuma wanda ya ƙarfafa shi ya rubutunsa ba gaskiya ba ne. Cikin biyu ba dole a yadda da ɗaya. Wannan tambaya ce take buƙatan amsa daga wajenku. Kuma dimo da zaran in dai har zan zo in yi karatu, ka zo ka gyara, kuma a can shugaba na majalisar malamai tabbatar da wanda ya ce ba za a iya karanta littafin ba kaf ƙasar nan. Kuma sannan kai yanzu na karanta ka zo kana gyarawa, wallahi kai ma ka iya, kai ma ka iya. Ai tun da ka yadda za ka yi gyara a kai in na karanta, kai ma ka iya ne. Ashe kenan ɗaliban ƙungiya sun iya, ‘yan comment section su ma sun iya littafin tunda suna gyara a kai. To me ya dai sa ba za a abin nan ba za a karanta shi wa mutane ba? In yayi tsauri ne, akwai PDF an jefa wa mutane, mutane da yawa sun ɗauki PDF, akwai PDF zaka buɗe ka gani. Kazalika na faɗa, na sake faɗa, ni fa ba makanikanci zan yi wa hadisan Al-Musannaf ba. Duka an gama takharijin su, an gama tahqiqin su. Ni fa zan zo ne in karanta hadisan nan in yi wa'azi da su. Kuma suna nan a Umdatul Ahkam, suna nan a Bulugul Maram. Abin da ya shiga duhu, zan ɗauko Nailul Autar, zan ɗauko Minhajul Muslim, zan ɗauko Sahih Fiqh Sunna, zan ɗauko Al-Muhalla, zan ɗauko Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duk zan iya kafa dalili da su akan wannan. Wanda ya fi ƙarfi na na yi ba daidai ba, na ba da go ahead a zo a gyara. Littafin ne ba ma buƙatan ya zauna haka, a zo a gyara. So saboda haka wannan tambaya ne da na tura shi Zuwa ga 'yan ƙungiya. Shin yayin da na zo na yi karatu a cikin Al-Musannaf, kuka gano gyara na, kuka gano ban karanta kaza daidai ba, ban yi daidai ba akan kaza, dan Allah wannan yana gwada kun iya littafin ko ba ku iya ba? Ashe kun iya. Batun da aka yi ashe ba za a iya karanta littafin ba, ashe ƙarya ne. Kenan Habibu maƙaryaci ne, Habibu ƙarya yayi. Ashe ɗaliban ƙungiya sun iya littafin tunda suna gyara mu. Sun iya. Shine. Ashe Habibu ƙarya yake yi, maƙaryaci ne shi. Yayi ƙarya wa malaman ƙasar nan tare da ɗalibansu. Ya ce ba za su iya ba. Kaf ƙasar nan ya ce babu wanda zai iya karantawa. Ni na yi karambani ne na ɗauko, haka ya faɗa. To tunda na yi karambani na ɗauko, gashi na zo ina karantawa kuma ɗalibai ashe su ma sun iya, har sun zo suna mun gyara. Kenan ashe ni ma da kuke ga ban iyan ba, ashe ba ni kaɗai ba ne, ashe kuma kun iya. Kuma kun iya tunda kuna gyara. Ɗaliban ƙungiya. Ɗaliban ƙungiya ma sun iya Al-Musannaf, alhamdulillah. Ɗaliban ƙungiya ma sun iya Al-Musannaf, alhamdulillah. Wannan tambaya ne da nake neman amsansa a wajen 'yan ƙungiya. Ku nemo amsan ta yaya aka yi littafin da aka ce ba za a iya karantawa ba kaf ƙasan nan, shugaban majalisar malamai ya je ayyada magana. Kuma sannan na zo ni da na zo nake ɗaukawa ake cewa ban iya ba, kuma ya aka yi kuka zo kuke gyara akai? Yayin da kuka yi gyara akai ya gwada ba ku iya ba ne? Kuma a yayin da ka zo ka yi gyara akan abin da baka iya shi ba, shin wannan jahilci ne ko kuma ilimi ne? Wannan shine. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Da kun shigo da wa ku zan yi wannan tambayan. Ta yaya za ka yi gyara kan abin da ka yadda akan cewa ba iya shi ba? Idan kuma ka yadda za ka yi gyara, to lalle kai ma ka iya kenan. Tunda sai ka iya kafin ka gyara. Yawa. In kuma baka yadda akan cewa ka iya ba, to sauka. Yawa, in dai baka iya ba, to ta yaya kana jahili kuma zaka yi gyara ma wanda yake gani ya dan iya wani abu a ciki? Malam. Saboda haka abin da ya kamata shine a ji tsoron Allah, a karɓi gaskiya, a sake mana mara, a bari mu yi iya abin da za mu iya. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan karatu da za mu gabatar, Allah ya amfanar da mu da al'ummar musulmi gaba ɗaya, Allah ya ɗora mu akan daidai. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wannan amsa ina neman shi daga wajen 'yan ƙungiya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.